تتم الصالحات وبفضله ومنه وكرمه تتنزل البركات. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu ta DITV da kuma masu sauraron mu ta Alheri Radio, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri na majalisin malamai, shirin sashen addinin musulunci na DITV da Alheri Radio, shirin da Alhaji Dr. Yahuza Yashe yakan ɗauki ɗawainiyar kawo muku shi a kowane mako. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mushi da alkhairi, ya yaukaka dukiya, ya sanya mushi wannan aiki a cikin mizani na hasanat ɗin shi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irin su waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar shirye-shirye na addini wanda yake amfanar al'umma a kusa da nesa. Shirin majalisin malamai shiri ne da yake da ɗabi'ar tsawon sa'o'i guda biyu wanda yake zuwa muku a kowane mako. Alhamis daren Juma'a, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11. Gayyatar malamai muke yi kamar yadda shirin sunan shi yake nunawa, daban-daban daga kusa da nesa, domin su zo mu roƙe su su zauna tare da mu a tsawon sa'o'i biyu na shirin, wanda suke yi mana darasi a kowane mako a bisa wata matashiyar magana da mukan sanya, wanda kuma daga ƙarshe mukan ba masu kallonmu da sauraro dama ku shigo a cikin shirin ta hanyar lambobin wayar da ake kira domin ku yi tambaya ko neman ƙarin bayani ko yi tsokaci a bisa wannan matashiyar maganar da malami ko kuma malaman da muka samu suka yi mana darasi a wannan shiri. Cikin hikima da ni'ima da falalar Allah subhanahu wa ta'ala, shirin majalisin malamai na yau, Alhamis 22 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga garin Makka zuwa Madina, shekaru 1444, wanda ta dace da daren 17 ga watan Nuwamba, watan 11 na miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi masallatu wassalam, yau shekaru 2022 a lissafin kalandar Girgori. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana katarin samun ɗaya daga cikin malamanmu wanda kuma yana zaune a garin Kaduna, arewacin Najeriya. Zai zauna tare ko ya zauna tare da mu a cikin shirin, kuma insha Allahu zai kasance tare da mu a tsawon sa'o'i biyu na shirin. Muna tare da Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa shirin majalisar malamai, malam. Ya ayyuka, ya da'awa, ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓa, ya saka da alkhairi, ya kuma shiga cikin lamarin, ya sa gama lafiya, ya jikan magabata da malamai. Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuka ga malam kuma kuka ji muryar malam, malam ba bako ba ne a shirin da kuma wannan kafa da ma kafafe da yawa na yaɗa labaru, wanda a koda yaushe malam faman da ake ta yi na da'awa da gwagwarmaya da kuma yaɗa wannan saƙo na addinin musulunci. Fatanmu Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu dace a yi kyakkyawan ƙarshe. A yau mun roƙi malam ya ƙarasa mana darasin da muka ɗauko shi a kusan watanni biyu da suka wuce. Matashiyar maganar da muka sanya wa suna gidan annabta, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a wancan zama da aka yi a baya, wanda ya zama kashi na farko, malam ya ɗauko mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun daga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara nan ne zai zamo inda aka haifi manzon Allah sallam, wato garin Makka. Sannan malam ya ɗauko mana nasabar shi tun daga mahaifi, mahaifin mahaifi, kaka, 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 har zuwa waɗanda malam ya ambata mana. Kyakkyawan nasaba tsarkakakkiya kamar yadda malam ya ja mana hadisi a wannan lokaci. Bayan nan Malam ya lasafta mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso har zuwa lokacin da halayen shi suke kamun annabta, har zuwa lokacin da ya aure na farko da aure na biyu da annabta, da barin shi daga garin da aka haife shi, garin Makka, ya yi hijira ya koma garin Madina, da kuma mata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, waɗanda duk malam ya yi mana wannan lissafin. Sannan ya wassafa mana gida na manzan Allah sallallahu alaihi a Madina da wurin da yake da kuma yadda rayuwar manzan Allah sallallahu ta zamo tare da sahabbai. Sannan kuma ya fara ɗauko mana abin da ya shafi rayuwa ta cikin gida ta zamantakewa tsakanin shi da iyalin shi, wanda dama manufan shine a karantar da mu wannan rayuwa ta daban ta manzo Allah sallallahu domin mu ɗauki abubuwan koyi tunjum a ciki a kowanne matsayi ko mataki ko yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya kai ko ni ko ke kike a matakin rayuwa, to akwai abubuwan koyi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni. Zance dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kunne baya gajiya da ita kamar yadda zuciya ba ta ƙosawa, ba ta gundura da ita. Don haka na san cewar a yau ɗin ma za a fafata ne. Muna fatan malam ya taƙaita mana waɗannan abubuwa da yake so ya ambata mana na koyi, wanda zai ɗauko mana daga hotuna na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga inda muka ajiye a wancan darasi zuwa inda Allah subhanahu wata'ala zai samu tsaya. Inna lillahi. Da muka samu aka ji mu shiru. Haka ya faru ne da wata tangarɗa da kuma matsalar da muka samu daga nan ɓangaren mu a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na DITV da Alheri Radio. Muna fatan insha Allah komai yayi daidai, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda masu bibiyar mu suka ji, wannan shine abin da ya faru a darasin gidan annabta a kaso na farko da muka zauna tare da malam a zaman da ya gabata, wanda a yanzu insha Allahu masu kallon mu da ba sauraro, ku biyo mu mu bi malam domin mu ji ɗori daga abin da aka ji a darasin da ya gabata na gidan annabta tare da Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi. Akramakallahu.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau 22 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1444, wanda yayi daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai gashi ya ƙara kawo mu rana irin ta yau da za mu ci gaba da bayani game da abin da yake da alaƙa da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kamar yadda kowa ya sani, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne mai matuƙar muhimmanci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubinmu a cikin rayuwa, shine madubinmu a wajen aƙidanmu, a wajen ibadanmu, a wajen siyasarmu, a wajen tattalin arzikinmu da komai. Saboda haka sanin gidan manzo ya zamanto wajibi, saboda da shi ne muke koyi gaba ɗaya a rayuwarmu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a dunƙule, ya ce wa Annabi sallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana cikin wani irin ɗabi'a mai girma. Kaga wannan shine ake kira jawami'ul kalimil Mustafa. Allah ta'ala ya tattaro dukkan ɗabi'u na manzon Allah a cikin wannan aya ɗin, cewa lalle kana kan wani irin ɗabi'a mai girma. Kaga wannan aya ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Qur'ani a aikace. Saboda haka muke buƙata mu san tarihin wannan manzo, Wato mu san al'amura yanda yake gudanar da al'amuran shi na cikin gida.
Na'am.
Saboda Allah ta'ala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku ga manzo sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana ƙaunan Allah da rana ta ƙarshe, lalle ya kamata ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman kowane irin gida ba ne. Allah ta'ala yana cewa matan annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaitunna. Ku ba daidai kuke kaman sauran mataye ba in kun ji tsoron Allah. Har ma a wani waje Allah yake cewa idan suka yi aikin alkhairi ana ninninka musu, in kuma suka yi wani kuskure shi ma za a ninninka musu. Sannan Allah ta'ala yake nuna mana muhimmancin wannan gida, yake cewa gida ne na wahayi, gida ne na annabta. Allah ta'ala yake cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna da abin da ake karantawa a cikin gidajenku na ayoyin Allah da hikima. Kenan a gidan matan annabi ana karanta abubuwa guda biyu. Ana karanta ayoyin Allah sannan kuma ana karanta hikima. Shine kamar yadda Imam Shafi'i ya ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ga ayan Qur'ani sannan bayanin ayan Qur'anin shine hadisi. To saboda haka hadisi shi ake kira hikima. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana muhimmancin wannan gida. To ya zama wajibi a gare mu mu sanya hankalinmu wajen sanin wannan gida din. To saboda haka Allah ta'ala ya nuna mana cewa wannan gida na annabta ba gida ne na lagwada ba, ko ba gida ba ne na kaskanci. Wannan shine dalilin da ya sanya Allah subhanahu wataala ya hana a gaji annabi.
Na'am.
Allah ta'ala ya nuna mana cewa ko manzon Allah ya gaya mana shi da kansa daga hadisin da aka karbo daga Abi Ishaq daga Amr bin al-Haris a dan uwan Juwairiya, wanda shi ma sahabi ne, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ba lokacin da ya bar duniya, bai bar wani abu ba illa silahuhu wa bagalatuhu wa ardan ja'alaha sadaqa. Sai dai makamin shi kawai ya bari, takobin shi da alfadarin shi da kuma wani fili wanda ya sanya wannan fili a matsayin sadaka.
Na'am.
Wanda malaman tarihi sun ce wannan fili ana kiran shi Fadak. Manzo Allah kafin ya bar duniya ya riga ya yi bayani cewa shi idan ya rasu su annabawa ba a gadan su. To dan ma ya nuna cewa ba a gadan su din, sai yayi abin a aikace da zai bar duniya bai bar tarin dukiya ba. Ya bar duniya ne kawai da takobi, ya bar takobi, ya bar alfadarinsa, ya bar wani fili, kuma filin ya riga ya sanar wa duniya cewa wannan fili ya ba da shi sadaka ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito da Tirmidhi.
To saura kenan abin da ya rage wannan takobi da kuma wannan
da wannan alfadari. Ya, amma filin dama an riga an ba da shi sadaka.
An riga an ba da shi sadaka.
To kaga wannan, na'am.
To shi wannan takobi da alfadari shi ma akramakallahu an saka shi a baitul mali kenan, tunda ƴaƴan shi da matan shi ba za su gaji wannan dukiyar ba ko kuwa?
Haka.
Allahu.
Dama ƴaƴan shi da matan shi duk ba za su gaji wannan dukiya ba.
Na'am.
Saka duk abin da ya bari gaba ɗaya sai dai a sanya shi a baitul mali.
Allahu akbar.
Sauran kuma filin nan ya ce ya ba da shi sadaka a taimaki al'ummar musulmi da shi. To kaga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan yana fa'idantar da mu ya rayu rayuwa na gudun duniya. Rayuwar gudun duniya da kuma san lahira. Kuma wannan yana nuna mana cewa guzurin lahira ba wai dukiya ba ne ko ƴaƴa. Guzurin lahira shine aiki mai kyau. Inda ce guzurin lahira shine dukiya, da manzon Allah ya kamata ya bar dukiya mai yawa. Kaga manzon Allah yana da ƴaƴa amma kuma bai bar musu gado ba. Yana da mata bai bar musu gado ba. Babban abin da manzon Allah ya bari shine wato imani da kuma ainihin aiki mai kyau.
Allahu akbar.
Sannan kuma yana nuna mana kenan cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban burinsa shine addinin musulunci ya ci gaba, sannan kuma talakawa su ji daɗi.
Na'am.
Akwai hadisin da ya kama da wannan hadisin Abu Huraira radiyallahu an, wanda yake cewa Fatima radiyallahu anha ta zo wajen Abubakar radiyallahu an, sai take cewa a manyan risuka, take cewa ya Abubakar, kai wane ne zai gaje ka?
Na'am.
Sai Abubakar ya ce ahali wa waladi, ya ce wanda za su gaje ni iyalaina da ‘'ya'yana.
Na'am.
To shine take ce masa mali la arisu abi, to me ya sanya ni Fatima ba zan gaji mahaifina ba? Sai Abubakar radiyallahu anhu yake cewa na ji manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa la nurasu ma taraknahu sadaqa inna ma ya'kulu alu Muhammadin min hazal mal. Annabi yana cewa mu annabawa ba a gadon mu, abinda muka bashi sadaka ne kawai, iyalan annabi suna ci daga wannan dukiya ne. Bi ma'ana iyalan annabi ana musu budget na shekara guda, amma ba sa gadon wannan dukiya. A wata ruwaya sai Abubakar yake cewa la nurasu walakin aqulu man kana Rasul sallallahu ya uluhu. Sai ce mu ba a gadon mu, sai dai cewa ina ɗaukan nauyin duk wanda manzo Allah ke ɗaukan nauyi. Bi ma'ana gwamnatin musulunci za ta ci gaba da ɗaukan nauyin duk wanda manzo Allah ke ɗaukan nauyi. Kenan bayan manzo Allah ya bar duniya, mutanen gidansa ba za su gaje shi ba, amma kuma gwamnatin musulunci ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kulawa da ainihin lafiyansu da kulawa da ainihin ɗawainiyansu. Duk shekara za a yi musu budget wanda zai ishe su na shekara ɗaya, sannan in wani shekara ya dawo sannan za a ƙara musu wani budget ɗin. To kaga wannan Abubakar ya gaya mata cewa ba a gadon annabawa. Saboda haka sai Abubakar ke cewa unfiqu ala man kana Rasulullahi yunfiqu alai, ni zan ciyar ga duk wanda manzon Allah ke ciyarwa. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito, ya ce wannan hadisin Hasan Garib. Kaga wannan ya zama to raddi ga wasu mutane masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gadon shi, kuma cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya ya bar wani gona Fadak, wai wannan gona dan a gaje shi. To saboda haka wannan hadisi na Abubakar ya riga ya yi mana bayani dalla dalla cewa ba a gadon annabawa. Kuma kada a manta a cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai diyar Abubakar, wanda in za a yi gado ita ma fa za a bata wani abu na gado.
Za ta samu daga wannan dukiyar.
Za ta samu. Akwai diyar Umar, Hafsa, ita ma fa in za a raba gado za a bata.
Za ta samu.
Sannan akwai sauran mutane irin su Abbas, shi asibi ne, shi ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga tunda dai gashi nan yanda al'amarin yake, duk wa'annan za su yi gado. Amma kuma Abubakar ya ce annabawa ba a gadon su. Kaga wannan ya nuna mana kenan cewa Abubakar ya faɗi wannan ne a bisa dalili, kuma ya ce annabi ya faɗa. Sannan irin wannan hadisi an samo daga sahabbai wajen guda 10. Malamai sun ce wannan hadisi mutawatir ne. Daga cikin wanda aka samo daga gare su hatta matan manzon Allah su ma sun tabbatar da cewa ba a gadon su, ba a gadon annabawa.
Ba ma wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, dukkan annabawan Allah da suka Ƴaƴansu ba sa gadon dukiya ko wani abun da suka bari na duniya.
Duk annabawan Allah gaba ɗaya. Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
So ayoyin nan da suke kawo wai warisa Sulaimanu Dawud, cewa annabi Suleiman ya gaji Dawuda, ai abin da ya gada shine annabta.
To
Shi ma Zakariya, annabi Zakariya ya ce shi ma habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Ya Allah ka bani wani magaji wanda zai gaje ni kuma ya gado daga iyalan Yaqub. To kaga ai annabi Yahaya da aka ba annabi Zakariya, inda misali ana gadon annaba to zai gaji Zakariya ne kadai, amma ba zai yi gado daga gidan Yaqub ba. Kaga sai wannan ya nuna ba wai gado ba ne na dukiya, gado dai na ilimi da kuma annabta.
Domin shi gidan Yaƙub ɗin ai ba inda zai gaji abin a duniya da aka na dukiya da aka rasu aka bari ba.
Kwarai da gaske. Saboda Yaqub ɗin yana da masu gadon shi. Saboda kaga akwai manganu da yawa da suka tabbatar cewa annabawa ba a gadon su. To a taƙaice dai yanzu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da manzon Allah ba saboda kasancewa ba a gadon shi bai bar tarin dukiya ba. Kawai abin da ya bari wannan gona, kuma ya ce wannan gona a yi amfani da shi wajen ɗawainiya ga musulunci da kuma talakawa. Sannan kuma daga cikin wannan akwai hadisin da aka karɓo daga Aisha wanda ke nuna mana irin ɗabi'an manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah bai kasance ba fahishan wala mutafahishan, bai kasance mai alfasha ba, sannan bai kasance mai koyan alfasha ba. In an ce mutum fahishan, ɗabi'an shi ne alfashan, ya iya zage-zage, ya iya batsa, ya iya miyagun maganganu.
Da ya buɗe baki zaka ji irin waɗannan maganganu.
Kalmomi miyagu na fitowa daga bakinsa.
Subhanallah.
To manzo sallallahu alaihi wasallam yanda Allah ya ɗabi'antar da shi bai taso akan haka ba. Baka jin irin zagi a bakinsa ko wasu miyagun maganganu wanda ba su da daɗin ji. Sannan kuma manzo Allah bai koya ba. Ka san wani zaka ga shi ɗin nan ba a haife shi a haka ba, ba ɗabi'an shi ba ne, amma a hankali zai iya zama ya koya har abin ya zama kamar ɗabi'ansa. To saboda haka shi fahishan shine wanda yake ɗabi'an shi, mutafahishan wanda koya yayi.
To manzon Allah babu ko ɗaya daga ciki. Shi ba mai alfasha ba ne kuma bai koyi alfasha ba.
Na'am.
Sannan wala sahaban, shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba mai hayaniya ba ne fil aswaq, a cikin kasuwanni. Sannan wala yajzi bi sayyi'a asayyi'a, baya sakawa da mummunan abu in an masa mummunan abu. Walakin ya afu wa yasfa, sai dai manzon Allah yana yin afuwa kuma ya kauda kai. Kaga wannan ɗabi'a ne wanda ya kamata al'ummar musulmi su koya. Idan wani ya cutar da kai, kada ka ce dole sai ka rama. Kai koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah in aka zalunce shi ko aka masa mummunan abu, ya afu wa yasfa, yana yin afuwa kuma ya kauda kai. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito da isnadi hasan. Sannan an karɓo daga Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bai taɓa duka da hannunsa ba, bai taɓa dukan wani da hannunsa ba ko kaɗan, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai lokacin da yake jihadi fi sabilillah. A lokacin da yake jihadi fi sabilillah, a lokacin ne idan kafiri ya kai masa hari zai kare kansa, a nan dole ne ya sare shi da takobi ko kuma ya buge shi da hannunsa mai albarka. Amma kasancewa a ga wani yaro yayi laifi, manzo Allah ya buge shi, to a Aisha radiyallahu anha tana ba mu labari daga gidan annabta, tana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bai taba duka da hannunsa ba, bai taba dukan wani abu ba, sai dai in yana jihadi fi sabilillah. Wala daraba khadiman aw imra'a, manzo sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan wani mai hidima ba, wani hadiminsa ba, kamar boyi boyi. Haka nan bai taba dukan wata mata ba. To kaga wannan ya zama to darasi a gare mu cewa ba sai lalle kayi amfani da duka zaka yi tarbiyya ba. Manzo Allah yana amfani da usulubi na wa'azi da nasiha. Kaga a ka'ida dama wa'azi da nasiha shine abin da ya kamata mutum ya yi amfani da shi akan a matsayin tarbiyya. Sai dai idan ya zamanto da wa'azi da nasiha ya gagara, ka bi duk wani mataki bai yiwu ba, sai duka ya zamanto mataki na ƙarshe. To manzo sallallahu alaihi wasallam kasancewan shi duk duniya babu wanda ya fi shi ƙwarewa wajen tarbiyya, babu wanda ya fi shi ƙwarewa a wajen karantarwa. To manzo Allah ya san yadda zai bi da mutum idan yayi laifi, yadda zai juyo da akalan mutum ya gyara kurakuransa.
Na'am.
To shi yasa manzo Allah baya buƙatan bulala, baya buƙatan ya kai duka. A nasihan da zai yi ma da yadda zai janyo hankalinka zai sanya ka ga jikin mutum ya mutu, ya dawo ya tuba ga Allah, ya gyara ayyukansa.
Sai abin ya fi tasiri ma, ya fi taɓa shi fiye da a ce
Fiye da a ce duka. To saboda haka ya kamata mu ɗaliban ilimi da malamai da sauran mutane mu yi koyi da wannan ɗabi'a, mu yawaita nasiha, sai dai in nasihan nan ƙofar shi ya riga ya toshe, sa'an nan sai mu yi amfani da mataki na ƙarshe shine bugu. Sannan an karɓo daga Aisha radiyallahu anha take cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min mazalamatin qattu, ban taɓa ganin yana ramuwa daga wani zaluncin da aka yi masa ba ko kaɗan, malam tunta hak min maharimillah, matuƙar ba a keta alfarman Allah ba.
Na'am.
In dai har an keta alfarman Allah to manzon Allah zai ɗauki mataki, amma idan shi aka keta alfarmansa yakan yi haƙuri. Saboda haka idan an keta alfarman Allah, kana min ashaddihim fi zalik gazaban, ya kasance ya fi su tsananin fushi akan wannan al'amari. Kuma aka ce ba a taɓa baiwa manzon Allah zaɓi kan al'amura guda biyu ba, face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi malam ya kun isman, in dai ba zunubi ba ne. In dai an bashi zaɓi akan al'amari, wannan al'amari za a cimma gaci amma fa sai an bi ta hanya mai tsanani. Wannan al'amari za a cimma gaci amma kuma akwai hanya mai sauƙi wanda zaka iya bi.
Na'am.
To idan an tambayi annabi, annabi zai ce a kawo mafi sauƙin.
Allahu
In dai ya zamanto mafi sauƙin ba zunubi ba ne. Amma idan mafi sauƙin ya zama zunubi, to manzon Allah ya fi kowa gudun wannan mafi sauƙin. To sannan kaga a sannan akwai hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, mai hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya yi hidima ga manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 10 yana ma annabi hidima. To bari mu ji bayanin Anas bin Malik game da yanda yayi mu'amala da manzon Allah da yanda manzon Allah ya mu'amalance shi.
Shekara 10.
Shekara 10.
A Madina ko a Makka?
A Madina.
A Madina. Kusan duk tsawon ma zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, suna tare da shi.
A Madina Suna tare.
Allah.
Shine yake cewa na yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, shekara 10. Fama qala li uffin qattu, bai taba ce min ya Anas tur da kai ba ko kaɗan. Ka duba wannan magana.
Shekara 10.
Shekara 10 manzo Allah bai taba cewa ya Anas tur da kai ba a hirɗinka.
Wala li shay'in sana'atu lima sana'atahu, ko kuma game da wani abu da na aikata ya ce me yasa ka aikata kaza? Kai baka jin magana, kai kana da taurin kai. Bai taɓa yin haka ba. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, ko kuma ga wani abin da na bar shi bai yi ba, annabi ce me yasa ka bar shi? Baya mun haka. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance min ahsanin nasi khulqan, yana daga cikin mafi kyawun mutane ga ɗabi'a. Kaga wannan boyi-boyin ka yake maka wannan shaida din. Kaga galiban ga ɗabi'un mutane, manyan mutane masu kuɗi ko sarakuna, idan kana musu hidima zaka ga suna kyaratan ka, suna gaya maka manganu masu zafi, kalmomi na wulakanci. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik shi da kansa yake shaidawa shekara 10 yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah kullun in yayi kuskure, manzon Allah yakan masa nasiha yanda ya dace. Manzon Allah yana da laushi wajen ɗabi'a, manzon Allah yana da hikima wajen karantarwa. Allah ta'ala yana ce ma annabi fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalb lam fadu min hawlik. Saboda rahaman Allah ne kake lausasa wa mutane, baka kausasa harshe ga mutane.
Na'am.
Walau kunta fazzan galizal qalb, walau kunta fazzan galizal qalb, da ka kasance mai fushi mai kaushin zuciya ya Rasulullah, lam fadu min hawlik, da sun watse daga gefenka. Da wa'annan sahabbai da kaga sun zo sun musulunta, sun fahimci addini, har sun zo sun taimake ka wajen yada addinin, inda baka da usulubi na karantarwa, inda baka da hikima, inda baka da tausayi, baka da laushi, da sun watse sun bakka. To kaga Anas bin Malik yana ƙara tabbatar mana da wannan cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam saboda ƙwarewar shi wajen tarbiyya, wato Anas bin Malik in yayi kuskure, annabi ya san yanda yake gyara mai kuskure ba tare da ya kyarate shi ba. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata mu yi koyi da shi. To kaga a nan wajen zai yiwu a ce Anas baya yin laifi? Anas mutum ne, dole ne zai yi laifi radiyallahu an.
Sannan kuma tun yana yaro.
Sannan kuma tun yana yaro, shekara 10 yana tare da manzon Allah, amma manzon Allah bai taba ce masa tur da kai ba. Sannan kuma wani abin da ya aikata, me yasa kai kaza? Wani abin da ya bari, me yasa ka bar shi? Manzon Allah bai taba ce masa haka ba. To wannan kuma na nuna mana Anas lallai ya karantu a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu tarbiyyar da ya dace. Saboda tarbiyyar da ya samu, to yana kiyayewa ya tabbatar bai yi abin da zai zama to saban Allah ba, ko bai yi abin da zai keta alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Yana da matsar biyayya. Manzon Allah shugaba masu tarbiyya ne. Sannan kuma Anas bin Malik ya fito a wannan makaranta yayi karatu. To saboda haka yana koyi da manzon Allah da kyau. In annabi in yayi kuskure, annabi ya san ba da gangan ba ne, yakan masa uzuri. To wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai ayyukan da yake aikatawa a cikin gida.
Na'am.
Ya kamata a ce mun san su domin mu yi koyi da su.
Na'am.
Akwai hadisin Amra radiyallahu anha take cewa qila li Aisha, an cewa Aisha radiyallahu anha, ma za kana ya amalu sallam fi baitihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene yake aikatawa a cikin gidansa?
Na'am.
Saboda abubuwan da yake aikatawa a waje mun san shi. Muna tare da manzon Allah yake aikata wasu abubuwa. To muna so mu san abubuwan da yake aikatawa a cikin gida, tunda wayannan abubuwa babu yanda za a yi mu san su. Za mu iya sanin su ne kawai ta hanyar ku matan manzo, ta hanyar ku Ahlul Baiti. Ku ne za ku iya gaya mana cewa ga abubuwan da manzon Allah yake saboda mu yi koyi da shi.
Na'am.
To shine ita Aisha radiyallahu anha take cewa kana basharan min albashar, shi manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne daga cikin mutane.
Na'am.
Kuma yafli thawbahu wa yahlubu shatahu wa yakhdumu nafsahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gyara tufafinsa, yana binciken tufafinsa, ya tsabtace shi shi da kansa, ya wanke shi daga duk abin da ya rataya gare shi na ƙaya ko wani datti ko abin da ya kama da wannan. Sannan idan an samu wani rami ya huje, manzan Allah yakan gyara wannan rami ya masa faci, shi da kansa ya ɗinke shi misali. A gani manzan Allah yakan zauna shi da kanshi ya ɗauki tufafi ya ɗinke. Sannan yakan zauna shi da kansa in ya ga akwai wani datti ya wanke, in akwai wani ƙaya da ya rataye ya kakkaɓe shi misali. Baya kwantawa ya ce kawai yana bada umarni akan gado. Shi da kansa yakan zo yayi aiki, ba wai masu hidimansa.
Gashi su ne shine zan ci ga masu yin hidima wanda abin da suke jira kenan, amma kuma da kanshi zai zo ya ɗauki ayyukan Da shi suke jira su yin ya zo ya yi da kanshi.
To kaga ai irin wannan, wato yin abu a aikace yakan sa shi mai hidiman shi ma ba zai yi ƙasa a gwiwa kan duk abin da ka umurce shi ba.
Gaskiya.
Idan ya zamanto kana da 'ya'ya ko kana da masu hidima amma kana son jikinka da yawa, to za ga yaranka su ma suna jin haushin wannan al'amari, sai ga wannan ya zama shedan sai ya shige su. Shi wannan mai gidan namu shi kawai yana kwance baya son wani wahala, kawai mu yake so ya dinga ba wahala. Amma in ya zamanto zaka shiga gaba su ga kana aikatawa, to za ga cikin sauƙi za su zamanto masu ƙwazo, masu aiki.
Allah.
To wannan yana daga cikin tarbiyyar da manzon Allah yake aikatawa, irin wayannan ayyuka wanda yake sa masu hidimansa. Wani lokaci sai manzon Allah ya ɗauke wannan ayyuka kawai yayi. To shine take bamu labari yana gyara tufafinsa da kansa, sannan kuma in ya ga wani rami ya ɗinke shi misali, sannan kuma yana tatsan nonon dabbansa. Akuya zai zo ya tatsi nono domin ya sha. Wani lokaci ba sai ya jira wani hadimi ya je ya tatso masa nono ba. Kaga duk wannan wani abu ne wanda ya kamata mu mu koyi da su masu kuɗi a wannan zamanin da masu mulki. Kada kawai mu kwanta muna ba da umarni a kwance akan gado, a mu ma wani lokaci mu ringa dan motsawa muna yin wani aikin. To irin wannan yana sanyawa ka samu ainihin ma'aikata wanda su ma za su dage sosai wajen yin aiki. To sannan kuma akwai ainihin abin da ya shafi tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mutum ne wanda yake mai sauƙi, gashi shine shugaban duniya gaba ɗaya, wanda Allah ta'ala bai taɓa halittan wata halitta mai daraja irin shi ba. To amma kuma sai ga manzon Allah kuma yana da sauƙin kai ƙwarai da gaske. Saboda tarihi ya nuna manzon Allah yakan hau jaki, wanda a wancan zamanin jaki shine mafi ƙasan abin da zaka hau. To manzon Allah yana hawa, a lokacin akwai giwa wanda manya-manyan sarakuna 'yan kama karya suna hawa. Sannan akwai dawaki ingarmu, akwai raƙumma. To mafi yawan mutane ba su cika hawa jakuna ba, sai talakawa galiban. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam saboda sauƙin kansa, saboda tawazu'unsa, yakan hau jaki kuma ya goya mutane akan jakin. Za mu iya fahimtar wannan daga hadisin Mu'azu bin Jabal radiyallahu an, wanda ya ce na kasance ina goye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala himarin, akan jaki.
Na'am.
Kaga malamai suka ce to wannan yana nuna mana manzon Allah mutum ne mai tawadu, ba shi da girman kai, bai ɗauki duniya wani abu ba. Sannan kuma an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mun, wato bai hau ainihin alfadari ba, bai hau ainihin doki ba, kawai ya zo a ƙasa, wanda a lokacin yana da iko ya hau alfadari kuma ya hau doki. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi.
Sai yana tafiya a ƙasa.
Yana tafiya a ƙasa. Sannan an karɓo daga Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a bani kyautan kofato da na amsa. Da za a bani kyautan mafi kaskancin abu a jikin dabba in dai ana ci, wani ya zo ya kawo ya ce ya Rasulullah gashi, zan karɓa in ci. Kuma da za a gayyace ni zan amsa. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam baya duba wanda ya gayyace shi. Kawai in dai ka gayyace shi, baya duba kai sarki ne, kai mai kuɗi ne ko kai wane. Kawai abin da yake duba musulmi ya gayyace ni ko kuma wane ya gayyace ni, kuma zai amsa wannan kira cikin mutunci. Baya duba cewa ai sai ka zamanto wani mutum sannan ya amsa kiranka. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita maimaita wannan kalma, la tadruni kama atratin nasara bana maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace kada ku wuce gona da iri a wajen yabona, kamar yadda nasara suka wuce gona da iri a wajen yabon Annabi Isa dan Maryam, suke ce masa Allah ko suke ce masa dan Allah. Sai ce innama ana abdun, kawai ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce ni bawan Allah ne ko manzon Allah ne.
Na'am.
To kasancewa an ce manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, kada ka yi tunani fa kaman ka yake ba. Shi ma kalmar ubudiyya suna ya tara.
To.
Yawa wani ya fi na wani. Shi yasa malaman tauhidi suka ce to bari su yi mana bayani. In an ce wani bawa ne, to wannan kalma na abdu din mataki mataki ne. Kana ƙara kusanta zuwa ga Allah, kana ƙara dagewa wajen bautan Allah, kana ƙara nisantar saɓan Allah, kana ƙara zama bawa.
Na'am.
An gane? Wato yanda mutum ya dage da bautan Allah haka yake ƙara zama bawa.
To wato bayan Allah ma matakai mataki mataki ne, ba Ba matsayin su ɗaya ba.
Kwarai da gaske. Ba matsayin su ɗaya ba.
Allahu akbar.
Mataki mataki ne. Malamai sun ce akwai Abdullahi am, akwai Abdullahi khas, akwai Abdullahi khasatul khassa.
Allahu akbar.
Akwai bawan Allah gamamme, duk duniya gaba ɗaya kowa bawan Allah ne.
Na'am.
In kullu man fis samawati wal ard Illa atir rahmani abda. Duk waɗanda suke sammai da ƙasai za su zo ma Allah gobe kiyama suna bayi ne. Kowa da kowa zai zo yana bawa. Kaga wannan kowa da kowa ya shiga cikin wannan ubudiyya amma. Sannan akwai ubudiyya khasa, shine mutane na musamman wanda sun kusanci Allah da imani da ayyuka masu kyau da nisantan abubuwan da ya hana. Allah ta'ala yana cewa wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Bayan Allah mai rahama su ne waɗanda suke tafiya a doron ƙasa cikin natsuwa, babu hayaniya. Wa iza khadabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu maganan banza, cin mutunci da izgili, qalu salama, sai su ce mu zaman lafiya muke so, ba ma son hayaniya. Allah ta'ala sai siffanta mana siffofi na bayin Allah na musamman. Ana kiran wannan ubudiyya khassa. Wannan ana samun muminai, salihai, waliyan bayi da a cikin nan wajen. Sannan akwai khasatul khassa. Allah ta'ala yana cewa wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulul aidi wal absar. Allah ya ce ka ambaci bayinmu. Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub ma'abota ƙarfi, ma'abota ni'ima da kuma basira. Kaga dai wayannan bayan Allah ba za ka kuskura ka haɗa su da na biyu ba balle na farko.
Ina.
Wannan ubudiyan su na musamman ne. Sannan Allah ta'ala ya ce wa fiyayyen halitta wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har sai mutuwa ya zo maka. To kaga manzon Allah, duk bautan da manzon Allah yayi, duk kusancin shi ga Allah, yana matsayin shi fa na Abdullahi ne har yanzu. Kenan babu wani matakin da mutum zai taka a duniya ya fita da kasancewar shi Abdullah. An gane? Wani bawan Allah ma yana ganin shi babu abin da yake sa shi farin ciki a duniya kamar a ce shi bawan Allah ne. Wa mimma qad zadani sharafan watihan wa kittu bi akmusi adau surayya dukhuli ta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma qad zadani sharafan watihan, daga cikin abin da ya ƙara mun daraja da kuma takama da alfahari, ha? Daga abin da ya ƙara mun wannan, wa mimma qad zadani sharafan wa kittu bi akmusi adau surayya, na kusa in taka tauraron surayya da maɗan kwarin kafa na saboda daraja. Sai ce daga cikin abin da ya ƙara mun wannan, dukhuli ta qaulika ya ibadi, shiga na ƙarƙashin cewanka ya ku bayina. In Allah ya ce ya ku bayina, to na shiga cikin wannan. To babu abin da ke ƙara mun wani daraja da wani annashuwa da alfahari.
Sai ji kamar yana yawo a sama saboda
Sai ji kamar yana yawo a sama ya taka sauraron surayya.
Allahu akbar.
Wa an sayyarta Ahmad ali nabiya, kuma ka sanya Annabi Muhammad fiyayyen halitta ya zama annabi na. Wannan shi ya ƙara mun sharafan watihan, ya ƙara mun daraja da kuma takama da alfahari. To kaga kenan in an ce Annabi Muhammad bawan Allah ne fa, wannan ubudiyya fa suna ya tara. Yauwa, akwai bawan da in za a ba da maki, ubudiyan shi maki 20 ne. Kaga wani kuma makin shi ya kai 65 zuwa 70, wani kuma makin shi ya kai 90 ko 99 ma misali. Kaga mutumin da yake da maki 20 zai yi ka hada shi da wanda yake da maki 90 da wani abu? Kaga ai ya masa fintinkau. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana fintinkau da tazara mai yawan gaske.
Na'am.
An gane? In ka ji an ce annabi mutum ne, kada ka kuskura ma ka kamanta kanka da shi.
Allahu akbar.
In ka ji an ce annabi bawa ne, kada ka yi tunanin ubudiyya irin naka. La. Manzo Allah ubudiyyar shi na musamman ne.
Na'am.
To amma manzo Allah yana nuna mana dan ya kankan da kanshi. Sai ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kamar yadda Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa har suka mai da shi Allah ko dan Allah. Ka kuma haka. Kawai inna ma ana abdu, ni bawa ne, ku ce ni bawan Allah ne ko manzansa ne ni. Kaga irin wannan tarbiyya shi ya kamata malamai su ɗauka. Kada malami dan ya ga ya dan taka wani mataki na karatu ya ringa alfahari da karatunsa yana dukan ƙirji. Ko kuma dan mutum ya kai wani makura wajen mulki, ya kai wani mataki ya ringa alfahari da mulki, yana wulaƙanta mutane, yana alfahari, yana buɗe, yana ainihin daga hanci. Duk wannan kuskure ne. Mutum ya zamanto mai sauƙi kamar yadda manzon Allah ya zamanto mai sauƙi ga al'umma. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum, sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Al-Husayn radiyallahu anhu ya ba mu labari cewa na tambayi mahaifina game da ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin abokan zamansa. In yana mu'amala da sahabbansa, yaya ɗabi'unsa yake? Irin ɗabi'u ne na sarakuna 'yan kama karya?
Ko kuma ɗabi'u ne na mutane masu sauƙi? Shine yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance da'imul bishr, wato ya kasance da'imul bishr, mai dawwammamen sakin fuska ne. Shi manzo Allah yana shimfiɗa wa mutane kyakkyawan yanayi, yana da sauƙi. Sannan sahalul khulq, mai sauƙin ɗabi'a, layyinal janib, annabi yana da laushin sasanni. Sasannin manzon Allah yana da laushi. In an ce mutum na da laushin sasanni, wato mutumin da in zaka kusance shi ba sai ka yi rawan jiki ba. Zaka iya zaunawa gefen daman shi ko gefen hagun shi cikin kwanciyar hankali, baka tunanin zai wulaƙanta ka.
Allahu akbar.
Akwai 'yan kama karya wanda in kana magana da su jikinka na rawa. Irin wannan ko da wasa ai ba za ka zo ka kusance su ba.
Ina, ina.
Sai an samu wani tazara tsakaninka da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka manzo Allah yana da laushin sasanni. An ce laisa bi fazzin wala galiz, ba mai tsananin fushi ba ne, ba mai kaushin ɗabi'a ba ne, wala sakhab, ba dan hayaniya ba ne shi, wala fush, ba ma'abocin alfasha da zage-zage da ashar da sauran ba, wala ayyab, ba mutum ne mai yawan aibanta mutane ba. Babu kyau mutum ya zamanto kawai bini-bini ya aibanta wannan, ya zagi wannan, ya wulaƙanta wannan. Wannan yana daga cikin miyagun ɗabi'u. Mu yi koyi da manzon Allah wajen faɗin kalmomi masu daɗi ga mutane.
Allahu
Wa qulu lin-nasi husnan. Sannan manzon Allah ba mutum ne mai rowa ba. Manzon Allah yana da kyauta. To ya kamata mu yi koyi da wannan ɗabi'a, musamman irin halin da muke fuskanta a yanzu. Ƙasar ana cikin wani hali na wahala da tsanani, wanda lallai talakawa suna buƙatar taimako. To ya kamata mu ɗauko daga cikin wannan ɗabi'u na manzon Allah, mu duba manzon Allah mutum ne mai yawan kyauta. Har ma an ce da Ramadan manzon Allah ya fi yin kyauta. Lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ya karantar da shi Alƙur'ani, in ya karantar da shi Alƙur'ani, saboda manzon Allah an karantar da shi kuma ya gane karatun, yana farin cikin wannan ganewan, sai Annabi sallam yayi ta kyauta fiye da iska wanda yake mai ƙarfi, fiye da iska wanda yake sakakke. To kaga ashe manzon Allah yana kyauta a kowane lokaci, amma ya fi kyauta duk sanda ya samu wani ni'ima kuma ya ƙaru a gare shi. Idan ni'ima ya ƙaru, to yana ƙara yin kyauta ɗin. Ai babu ni'iman da ya fi mutum ya karanci Alƙur'ani, ya iya tilawan Ƙur'ani kuma ya san fiƙihunsa. To duk sanda mala'ika ya zo masa da wannan, manzo Allah yana ƙara yin kyauta. To kai ma mutum, ko da kai ba malami ba ne, in Allah ya ƙara maka ni'ima, ya ƙara maka wadata, in mai mulki Allah ya ƙara maka ƙarfin mulki, ka gode wa Allah. Daga cikin godiya ga Allah, ka taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi. Yana daga cikin abin da Allah zai ƙara yi maka ni'ima, Allah ya ƙara tabbatar da kai akan mulkin ka ko kan wadatan ka ko kan ilimin ka. Saboda haka manzon Allah ya bar abubuwa guda uku dan kanshi da kanshi ya bar su. An ce almira, ya bar jayayya, wal iksar, ya bar yawaita surutu, wal iksar fi ma la ya'nihi, ya bar yawaitawa cikin abin da bai dame shi ba. In abu ya zamanto bai shafe shi ba, baya kutsawa ciki, baya shiga. Sannan kuma a manzon Allah ya bar wasu abubuwa guda uku kuma ila yau. Kana la yazumu ahadan, manzon Allah baya zargin kowa, wala ya ibu, baya aibanta shi, wala ya dulubu auratahu, manzon Allah baya neman ya ringa binciken aibin wani mutum, wala ya takallamu illa fi ma fihi sawabuhu, manzon Allah baya magana sai maganar da a cikin shi akwai lada. Duk maganar da ya san babu alkhairi a cikin sa, duk maganar da ya san in ya faɗa babu wani ladan da zai fito a cikin sa, mafi alkhairi mutum ya shiru.
To balle kuma idan an fahimci akwai sharri ma da
Manzon Allah balle an fahimci akwai sharri. Manzon Allah wani lokaci ko magana ma akwai maganar da yake neutral, ba lada ba zunubi,
Amma ba wani fa'ida da
ba wani fa'ida a cikin shi. Kaga irin wannan magana gara ka bar shi. Saboda annabi yakan ce wa sahabbai, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Ka faɗa alkhairi, in ka san abin da zaka faɗa ba alkhairi ba ne, yi shiru. To malamai suna tambaya, maganan da babu yabo ba fallasa ba lada ba zunubi, alkhairi ne ko sharri?
To.
Ka zo kana fira wanda a cikin firan ba za ka samu lada ba, babu zunubi, to wannan ana sa cikin alkhairi? Idan kana kasuwanci, ka yi wajen shekara ɗaya kana kasuwanci, babu faɗuwa babu riba, shin wannan kasuwanci za ka ci gaba da yin sa?
An sha wuya dai tunda ba ƙaru ba ta ƙaru.
An sha da ƙyar.
Dukiyar an sha da ƙyar.
To saboda haka duk kasuwancin da mutum zai yi, yana so ne ya ga yana ci gaba. In ka yi sau ɗaya kaga babu yabo ba fallasa, ka yi sau biyu babu riba babu hasara, to ina ganin na uku kila ka canza sana'a.
A ƙwarai kuwa.
To haka kai ma ka ɗauki rayuwanka haka.
In ka zauna a waje, ka ringa aunawa mai ka faɗa. Idan abin da ka faɗan nan ya zamanto akwai wani alkhairin da yake fitowa a cikinsa, ka ci gaba. Idan abin da kake faɗan nan akwai sharri a cikinsa, ka nisance shi. In abin babu lada babu zunubi, to mafi alkhairi ka bar shi. Dan ina tunawa a Ibn al-Jauzi shine yake cewa gara in samu a cikin littafi na na kyakkyawan aiki, gara in samu istighfari a ciki da hailala, yafi mun alkhairi da in samu la'anallahu iblis, Allah ya tsine ma shedan.
Shedan ma.
Eh, ya ce gara a rubuta mun istighfari a ciki, ko a rubuta mun hailala, ko a rubuta mun dai wani aiki na zikiri na ambaci Allah a cikin sa, yafi alkhairi gare ni da a rubuta a cikin fallan takarda na gobe kiyama a ce to ya kai Ibn Jauzi, ka ce Allah ya tsine wa iblis. To tsine ma iblis babu lada babu zunubi a cikin sa, ba abin da zai kara maka. Dama iblis tsinanne ne, kuma in ka tsine masa wannan tsinuwa babu lada babu zunubi a cikin sa. Amma in kai istighfari akwai lada, in kai hailala akwai lada, in kai zikiri akwai lada. To kaga ashe kenan duk abin da mutum zai aikata ya ringa aunawa, kamar dan kasuwa ne shi, riba yake buƙata. Idan ya san cewa babu riba a wannan kasuwanci, mafi alkhairi ya barsa. To saboda haka manzo Allah baya shiga cikin abin da babu ruwansa, an gane ku, sai abin da akwai lada a cikinsa.
Na'am.
Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mutanen gidansa. Mutanen gidansa su ne ƴaƴansa maza da mata da jikokinsa da sauransu, sannan kuma da matayensa.
Na'am.
Sannan kuma manzon Allah yakan ɗan yi ba'a da su, yakan ɗan musu wasa haka nan. Manzon Allah ba yana shiga gida ba ne da fuska irin na shanu. A yana shiga gida cikin murmushi da sakin jiki da annashuwa misali, yanda zai shimfiɗa ma ainihin iyalansa, mutanen gidansa kyakkyawan yanayi, su yi farin ciki da dawowansa. Ka san wani mai gidan ƴaƴan ba sa farin ciki da dawowansa, matan ba sa farin ciki da dawowansa, saboda yanayin mu'amalan shi ba shi da kyau. Yana shigowa ne yayi gyaran murya, daga gyaran murya za a ce baba ya zo, sai kowa ya natsu.
So idan bai nan ne ake walwala a gida.
Yau in bai nan suna farin ciki, in ko ya dawo to hankali bai a tashe. An gane? To irin wannan shi ne za ga cewa za su ringa saban Allah in baya nan. Idan kuma ya dawo sai su natsu, sai ya ɗauka cewa ai yanda suke a wannan lokacin haka suke a da.
To amma akar makalla wasu kan ga wai kada a raina su ne.
Eh to ai mutum kada ka saki jikin gaba ɗaya, kuma kaka zo kuma ka ɗaure jikin gaba ɗaya. Komai mutum ya yi shi tsaka tsaki.
Na'am.
Ai in an ce mutum yana sakin jiki ba ana nufin kuma irin matakin da za a rena shi ba. Komai mutum ya yi shi tsaka tsaki shine daidai.
Na'am.
Ya zo cikin hadisi a daga wanda ya zo daga Imamun Nasa'i, hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa na kasance ina wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙwarya ɗaya. Kaga Aisha tana wanka ita da manzon Allah daga ƙwarya ɗaya. Tace yubadiru ni wa ubadiruhu. Wani lokaci annabi yana riga ni ɗibo ruwa, wani lokaci kuma ni in riga shi ɗibo ruwa. Hatta ya ƙula da ili wa ƙulu ana da'ali. Wato har annabi yakan ce da ili, ki ɗan rage mu wani abu na ruwa, kake kwashe ruwan gaba ɗaya. Ni kuma lokacin da ka ce ma annabi ka ɗan rage mu wani abu na ruwa, kar ka kwashe duka. Kaga wannan irin wannan magana, in dai annabi baya sakin fuska, zai yiwu ta ce masa rage mun wani abu? Ba zai yiwu ba. To sannan Suwaid yana cewa a wata ruwaya
babu laifi a yi magana kenan a cikin bayi.
Babu laifi a yi magana cikin bayi, in dai magana muhimmi ne shi. Amma magana ba muhimmi ba ne, mafi alkhairi a yi shiru.
Na'am.
Eh, so da kuma anan ya nuna da mutum da matar shi za su iya yin wanka tare. Ba kamar yadda wasu ke cewa ai wannan iskanci ne ba.
Eh, akwai wanda suke cewa karmakallahu ba a san kallon al'aura tsakanin miji da mata. Me shi kuma matsayin
Na'am. Eh to akwai hadisin da ya zo game da wannan cewa a wato Aisha tana cewa ba taɓa ganin al'auran manzo sallallahu alaihi wasallam ba ko abin da ya kama da wannan. To malamai sun ce irin wayannan hadisai da suka nuna haramcin kallon al'auran mace ba su inganta ba. Hadisai ne wanda suke da'ifai, wasu daga cikin su maudu'ai ne su. Allah ta'ala ya riga ya ce a cikin Alƙur'ani wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mu'minai na ƙwarai su ne wanda suke tsara farjin su, sai dai ga matayensu ko abin da hannun daman su ya mallaka. To fa innahum ghayru malumin, su ba a zargin su. Kaga nan wajen Allah ya ce su ne masu tsara farji. Suna tsara farji, ba sa yarda wani ya gani, ba sa yarda wani ya zo ya take su.
Amma ga iyalansu wannan babu wani
Amma kuma ga iyalansu, sai dai ga iyalansu ko abin da hannun dama ya mallaka. Babu laifi dan mace ta yi wa mijinta tsirara, wannan ba laifi ba ne. Musulunci bai hana ba misali. Shi ma namiji dan yayi wa matar shi tsirara ba laifi ba ne. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Matayenku kaman gonanku ne, ku je ma gonanku da yadda kuka ga dama. Saboda haka ba laifi ba ne wannan hadisin da Annabi da Aisha gashi sun yi wanka sallallahu alaihi wasallam. Kako in za a yi wanka tare ai labudda a ga al'auran juna.
Gaskiya. Ranar wanka Bahaushe ya ce Na'am.
ba a ɓoyan cibi. Ka gani? Yace yubadiru ni wa ubadiruhu. Wani lokaci yana gaggawan ɗiban ruwa, wani lokaci ni in riga shi. Faqulu sai in ce da'ali da'ali, kaɗan ban mun, kaɗan ban mun. To kaga wannan ya nuna sauƙin halin manzo sallallahu alaihi wasallam. In wannan zai ce ai yafi ƙarfin yayi wanka da matar shi, za ta rena shi. To ya zo cikin Sunan Ibn Majah daga Aisha radiyallahu anha take cewa kuntu ata'azzaqul azam wa ana ha'id ko ata'arraqu. Na kasance ina gwagwayan kashi alhali ina al'ada. Fa ya'khudhu Rasul sallam fa yada'u famahu haisu kana fami. Wato na kasance ina gwagwayan kashi alhali ina al'ada, sai Annabi sallam sai ya ɗauki wannan kashin da na gwagwaya, sai ya sanya kashin a bakinsa inda bakina ya kasance ɗin nan, daidai wurin da na gwagwaya da bakina, Annabi zai sanya bakinsa mai albarka ya gwagwayi wannan wajen dan ya nuna ma iyalansa shi baya kyaman su. An gane ku? Dan wani inda iyalin shi inda ta gwagwaya zai canza wani waje ne ya nuna cewa tsakanin shi da iyalinsa akwai abin kyama. Tace kuma wa ashrabu min al-ina fa yakuzuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina sha daga ƙwarya, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan ƙwaryan fa yada'u famahu haisu kana fami, sai ya sanya bakinsa daidai inda bakina yake. Wa ana ha'id, alhali ina al'ada. Kaga ga al'ada su kaman Yahudawa, idan mace tana al'ada a irin nasu addini ba sa cin abincinta, ba sa shan abin shanta, kai ba sa ma kusantanta. Zai zamanto da zarar mace ta fara al'ada, zai zamanto tsakanin shi da matar shi kawai nesa nesa nesa, lame sasa lame sasa. An gane?
Har sai ta gama.
Har sai ta gama al'ada. To amma musulunci ya karantar da mu ta hanyar sauraron karatu daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa manzon Allah idan matayensa suna al'ada yana cin abincinsu, ana kwanciya tare a gado ɗaya, sannan yakan ma yi wasa da su alhali suna al'ada. Kawai abin da ake nisanta kawai shine saduwa din kawai.
To.
Amma komai Annabi ya ce isna'u kulla shay illa nikah. Ka aikata komai da iyalinka in tana al'ada sai dai aure kawai, sai dai saduwa kawai. Saboda haka
Akramakallahu, kaman waɗanda suke al'adan nan sukan je ƙila ko wuraren tafsiri da watan azumi ko makarantu na islamiyya ko guraren wa'azi ko gabatar da waɗansu nasihohi, kuma wani lokacin akan yi waɗannan abubuwa a cikin masallaci.
Na'am.
Ya hukuncin wannan?
Malamai sun tattauna dangane da shigan mace mai haila da mai janaba masallaci. Malamai sun tattauna sosai akan al'amarin. Akwai masu ganin cewa da mai janaba da mai haila ba sa shiga masallaci. Akwai kuma masu fahimtar cewa da mai janaba da haila za su iya shiga masallaci gaba ɗaya. Cewa duk hadisan da suka zo suna hana mai janaba da mai haila, kamar aljunub wal alhaid wal junub la yaqra'ani shay'an min alquran, ko abin da ya kama da wannan na cewa masu haila da masu janaba ba sa karatun Qur'ani, ko masu haila da masu janaba ba sa shiga masallaci. To duk wayannan gabaki ɗaya ainihin hadisan da suka zo kan wannan matsala ba su inganta ba.
Na'am.
To saboda haka shi sa suke ganin abin yana nan kan bara'atul asaliya. Asali ya halatta mata masu al'ada su shiga masallaci. Kuma ai akwai ainihin masu janaba a zamanin manzo Allah, samari wanda ba su da wajen kwana sai masallaci, a cikin masallaci suke kwana.
To.
Kago saurayi ai baya rabuwa da mafarki da wasu. In yayi mafarki yana cikin masallacin ya zai yi? Can kaman can cikin dare yayi mafarki zai fito ne daga can wajen ya kwana a waje?
To.
Kaga wannan ba zai yiwu ba. Sannan akwai hadisin Sumama bin Usal, wanda kafiri ne shi, manzo Allah ya kamo shi daga can ƙauyensa, shi shugaba ne na mutanensa. Yana cutar da musulunci, Annabi yasa aka kamo shi, yasa aka ɗaure shi a cikin wani ginshiki daga cikin ginshiƙan masallaci.
A cikin masallaci.
A cikin masallaci, sai da yayi kwana 3 a cikin masallaci.
Gashi arne.
Gashi arne. Kawai in yana jin fitsari ko wani abu a fitar da shi ya je yayi, a dawo da shi.
Shi kam wannan janaba daɓa-daɓa ma
Yawa, ka san ai in kana so ka san shugaban ma janaba, ai shine wannan. Tunda shi bai ma san abin da ake kira wankan janaba ba.
Na'am, na'am.
To ana ɗaure shi a masallaci. Manzo Allah ya ɗaure shi a masallaci ya kwana 3 yana kallon yadda musulmi suke bauta, yana sauraron wa'azuzzuka. Daga baya da ya ga irin kyawawan ɗabi'u na musulmi, ya karanci ainihin imani ya shiga zuciyarsa ya musulunta. Shi wannan bawan Allah.
To wannan karmakalla ya nuna mana a koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ta kama za a iya kiran har waɗanda ba musulmi ba a yi wata tattaunawa da su ko wani abu a cikin
A sosai kuwa. Ai wanda ba musulmi ba sukan shiga masallaci su zo har inda manzo Allah yake su mai tambaya.
Na'am.
Ai anan ne zaka sun shigo suna zagin, suna ma cewa annabi samu alaika.
To.
Allah ya ce wa iza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah.
Na'am.
In suka zo maka sukan gaida kai da abin da Allah bai gaida kai shi ba, suna samu alaika. Suna hallaka ya tabbata a gare ka. Su shi annabi ya ɗauka sun ce mai assalamu alaika ne. Sai ya amsa musu, ashe zagi suke yi. Shine Allah ya ce wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allahu bima yaqul, bima naqul. Suna cewa a cikin ransu, me yasa Allah bai mana azaba da abin da muke faɗa ba, inda annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai Allah ya ce hasbuhum jahannam yaslaunaha. Jahannama ya ishe su kuma za su ƙonu a cikin wannan jahannama, wa bi isal masir. Tir da wannan makoma. Almuhim dai mai haila da mai janaba in dai buƙata ya taso za su saurari wa'azi ko karatu ko dai wani abu na fa'ida, babu laifi dan sun shiga masallaci.
Su zauna Na'am.
su zauna su saurara. Wannan fatawa akwai irin wannan fatawa daga littafin Tamamul Minna na Al-Allama Nasiruddin Al-Albani.
Na'am. To shek, akasin haka, idan misali ana zaune a unguwa ko a gari tsakanin musulmi ɗin da waɗanda ba musulmi ba, su waɗanda ba musulmi ba su ma suna da wuraren ibadarsu. Idan ta kama ƙila ko za a yi wata tattaunawa ko suka gayyata, shi ma musulmin zai iya zuwa wurin ibadarsu a zauna a yi wannan tattaunawa da ta shafi ƙila al'umma ko gari?
A ƙwarai da gaske, idan tattaunawa musamman ma abin da ya shafi suka ce suna so ka zo ka gabatar musu da musulunci.
Na'am.
Suna so su ji ma saƙon musulunci, zaka iya bin su har cocin su.
Na'am.
Ka je ka isar musu da saƙon Allah. Babu laifi. Kuma idan wani taro ya kama muhimmi suka yi gayya zuwa ga cocin, in dai akwai wani fa'ida wanda musulunci zai samu, babu laifi, zaka iya zuwa.
Masha Allah.
To kaga wannan magana ya tabbatar mana cewa mata Yahudawa suna kyaman su. Su kuma Nasara idan mace tana al'ada babu ruwansu, za su ci abincinta, za ta yi ibada, za su sadu da ita A cikin wannan jinin.
a cikin wannan jini.
To kaga shi musulunci sai ya tsaya tsakiya. In tana al'ada ba za a sadu da ita ba har sai ta yi tsarki. Amma kuma za a ci abincinta, za a kwanta tare da ita, za a yi alaƙa da ita. Abin da kawai babu shine saduwa ɗin kawai.
Na'am.
Kuma wannan akwai hadisai da nusus da suka yi nuni akan haka. Saboda haka wannan kenan. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yakan kira iyalansa, musamman matayensa, da suna masu kyau. Ya zo cikin Sahih Bukhari, Abu Usama yana cewa lalle Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wata rana, ya Aish, haza Jibril yuqriki salam. Ce yake Aisha, ga Jibril nan yana karanta miki sallama. Bi ma'ana Jibril yana gaida ki. Sai na ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aminci ya tabbata a gare shi shi ma da rahaman Allah da albarkansa. Tana cewa tara ma la'ara, ya Rasulullah, kai kana ganin abin da bana gani. Kenan Aisha ta nuna mana kai Allah yana maka wahayi, mala'ika Jibril na zuwa ka ganshi, ni bana ganin shi.
Allahu akbar.
Amma gashi nan mala'ika ya ce a gaida ni, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kaga nan Annabi muhalli shahid ya ce mata ya Aish.
Na'am.
Wanda sunanta Aisha.
To.
Amma sai yayi abin da kira tarhim.
Na'am.
Laraba suka yi wannan tarhimi saboda girmamawa.
To.
Ko saboda misalin wato ma'ana wani nishadi haka nan misali. Kaga sunanta Aisha sai ce ya Aish. Kama a ce sunan ya, kana da yarinya mai wannan sunan, sai ka ce mata Aish.
To.
Ko yanda Hausa suke cewa Fati. Kaga sunanta Fatima. Sai ce ya Fati, ya ke Fati zo. Kaga shi wannan Fati an yi tarkimi ne, an takaita ne shi.
Ko Zi ga Zainab.
Ko Zainab a ce Zi. To kaga duk irin wannan gaba ɗaya Larabawa suna yin shi ne don girmamawa. Ko mutum yana yi ne don ya nuna wato akwai annashuwa, akwai nishadi tsakanin shi da iyalansa.
To.
Da haka wannan abin shi ma wata koyarwa ce ta manzo Allah.
Koyarwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kuma akwai wani abu da ke ƙara danƙo na ƙauna da ƙara kusanci da ƙara sakin jiki a tsakanin Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam a gurguje yana yin tsere ma da iyalansa. Wannan yana daga cikin abin da zamu koya sosai daga cikin zamantakewa na aure. Tsakanin shi da matan shi babu ainihin zagi da kyarata da kuma ɗaurewa da sauransu. Kai saboda sakin jiki ma manzan Allah yakan yi tsere da matarsa saboda kawai sakin jiki da annashuwa. Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da isnadi ingantacce daga Aisha radiyallahu anha take cewa kharajtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi. Na fita tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sashen tafiye-tafiyensa. Wa ana jariya, lokacin ina wato budurwa ban da shekaru sosai. Lam ahmilil laham, lokacin ban yi kiba ba.
Na'am.
Nama bai kumbura a jikina, bi ma'ana ban yi kiba ba. Walam abdun, Eh, ban yi nauyi ba a lokacin nan.
Bata nauyi ba. Na'am.
Sai annabi ya ce wa mutane taqaddamu, ku dan ƙara gaba. Ku dan ƙara gaba kuma dan matsa mana. Sai mutane suka dan ƙara gaba, sai aka bar manzon Allah da Aisha radiyallahu anha. To sai annabi ya ce mun ki taho hatta usabiqaki, ki taho har in yi tsere da ke. Sai take cewa fasabaktuhu fasabaktuhu. Sai na yi tsere da fiyayyen halitta, sai na tsere masa. Aisha ta yi tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tsere masa. Fasakata anni, shi manzon Allah bai yi fushi ba, sai yayi shiru abin shi, bai ce komai ba. Har sai da a lokacin da na yi kiba, in ji Aisha, na yi kauri, wa nasitu, har na manta cewa mun taɓa yin tsere da annabi, na wuce shi. To wata rana sai na fita tare da manzon Allah cikin sashen tafiye-tafiyensa. Sai manzon Allah ya ce wa mutane taqaddamu, ku dan ƙara gaba. Sai suka ƙara gaba. Sannan sai annabi ya ce ki taho har mu ƙara yin tsere da ki. Sai take cewa fasabaktuhu fasabaqani. Sai na yi tsere tare da shi, sai manzon Allah ya tsere mini. Shine faja'ala yadhak, sai manzon Allah ya kama dariya da bakinsa mai albarka. Yana cewa hazihi bitilka. To wannan yana matsayin wancan da kika tsere min yanzu an yi kankan kan kenan ni da ke.
Ɗaya da ɗaya.
Kamar a ce an yi ɗaya ɗaya, ɗaya da ɗaya misali.
Na'am.
A gani? Kaga a nan wajen babu abin da zai haifar da irin wannan face sakin jiki. Yau inda irin auren da ake yanzu zai zama to mutum yana da mata zai ba wani dariya da zai mata, babu wani sakin jiki zai mata. Yaya zai yiwu a ce a yi irin wannan tseren? Kaga ba zai yiwu ba. Ashe kenan mafi yawan auratayen da ake yanzu akwai matsaloli a cikinsu kenan. Suna buƙatar gyara. Kuma wannan gyara mu kalli gidan manzon Allah. Kuma ka kalli gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu duba yanda manzon Allah yake gudanar da rayuwarsa, da shi za mu yi koyi.
Sai mu kwafo, sai mu ɗauka ma'aikata.
Wannan abun. Ƙwarai da gaske.
Duk wata mafita tana nan a ciki.
Tana nan wajen.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya ce mana, ya ce ma annabi wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai kana cikin wani irin ɗabi'a mai girma wanda ya kamata a yi koyi da kai.
Na'am.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance a gare ku ga manzo sallam, amma fa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ga wanda ya kasance yana ƙaunan Allah da rana ta ƙarshe. To ya kasance kuma saboda kusancin manzo sallallahu alaihi wasallam ga matayensa, annabi yakan dogara, yakan jingina a cinyan iyalansa. Kuma ya ɗaura kansa, yakan dogara akan ainihin cinyansu, kuma wani lokaci ya ɗaura kansa akan cinyansu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu kan shi na nan tsakanin ƙashin ƙirji da kuma haɓa na Aisha radiyallahu anha. Ya jingina jikin shi a tsakanin ƙashin ƙirjinta da kuma haɓanta. Tana ma alfahari da wannan. Mata baina haƙinati wa zaƙinati. Manzo Allah ya rasu tsakanin ƙashin ƙirjina da kuma haɓana. Wato lokacin tana jinyansa, sai ɗan jingina a jikinta, sai Allah ya ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Mansur bin Safiya cewa lalle mahaifiyarsa ta bashi labari, cewa lalle Aisha ita ma ta bata labari cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam kana yattaki'u fi hijri, annabi yana dogara akan cinyata, fa yaqra'u alquran, sai ya karanta alqur'ani sallallahu alaihi wasallam, wa ana haid, alhali ina haila, sannan sai ya karanta qur'ani. Kaga annabi yana kwanciya akan cinyanta tana al'ada fa, kuma ya karanta qur'ani. Kaga ashe nan wajen Karatun Qur'ani, dan ka karanta Qur'ani a jikin mai haila, wannan ba illa ba ne.
Na'am.
Sannan kuma mutum yana iya karanta Qur'ani yana kwance, wannan ba shi daga cikin ƙarancin ladabi. Shi Alƙur'ani kana iya karanta shi kana kwance, kamar yadda manzo Allah gashi nan ya kwanta a cinyan Aisha kuma yana ta karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Sannan kuma manzo Allah wani lokaci sallallahu alaihi wasallam yakan lura da irin damuwan iyalansa. Yana gane idan iyalansa suna cikin damuwa ko suna cikin annashuwa. To kuma ya kamata mutum ya karanci wannan. In kana tare da iyalanka, ka dinga duba irin yanayi ko irin yanayin da suke ciki. Wani lokaci suna cikin damuwa, wani lokaci kuma suna cikin walwala.
Na'am.
To wasu mazajen ba sa gane wannan. To kuma yana daga cikin kyawun zamantakewa mutum ya san wannan, saboda ya san yadda zai mu'amalanci iyalinsa. Ya zo a cikin daga Amra radiyallahu anhu yake cewa na tambayi Aisha radiyallahu anha, kaifa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza khala bi nisa'ihi, yaya annabi ke kasancewa in ya kadaita da iyalansa?
Na'am.
Ya yake kasancewa in ya kadaita da matansa? Sai take cewa kana rajulan min rijalikum, shi mutum ne daga cikin mutanenku. An gane, kana ahsanan nas khulqan, ya kasance mafi kyawun mutane ga ɗabi'a. Wa kana dhahakan basaman, mutum ne mai yawan dariya, mai yawan murmushi. Wa kana iza aqbala ala ahlihi tabassama, ya kasance in ya fuskanci iyalansa sai ya murmushi. Wala ta'aluhu takshira, wato amma fa irin yaƙi haƙoran nan ayi dariya mai wuce gona da iri, baya abin nan baya rinjayensa. Yana da yin murmushi, yana ɗan yin dariya dai wanda baya kawo zubar da mutunci. Sannan kuma manzon Allah yakan kula da damuwan iyalinsa kamar yadda na ce. Daga cikin kulawansa sallallahu alaihi wasallam da damuwan iyali ya karance su, akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito a cikin daga Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, inni la a'lamu idza kunti anni radiya, lalle ni ina ganewa in kin kasance wato kin yarda da ni, in kin kasance ba kya fushi da ni, ina ganewa. Wa idza kunti alayya gadba, haka ina ganewa idan kin kasance kina fushi da ni. Sai take cewa, sai na ce wa manzon Allah, min aina ta'rifu zalik, ta yaya kake gane na yarda da kai bana fushi da kai, da kuma in ina fushi da kai ya kake ganewa? Sai annabi ya ce amma idza kunti anni radiya fa innaki taqulina la wa rabbi Muhammadin.
Na'am.
Amma idan kin kasance kina yarda da ni, ke kina cewa ne a'a na rantse da ubangijin Muhammad. To a lokacin wato kenan ban bata miki rai ba kenan, babu wani abu na bacin rai da ya hada mu. To sai jikin ce a'a na rantse da ubangijin Muhammad. Amma wa iza kunti anni gadba taqulina wa rabbi Ibrahim. Amma idan kin kasance kina fushi da ni, sai ki ce a'a na rantse da ubangijin Ibrahim, sai ki dan kauce daga ambatan ubangijin Muhammad.
Na'am.
Sai take cewa ajal, wallahi haka ne ko ka karance ni da kyau, wallahi ya Rasulullah, ma ahjuru illa ismak, bana kaurace ma komai sai sunanka idan ina fushi. Sai in ambatan Muhammad din.
Allahu akbar.
To a gurguje ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ma yana da muhimmanci mu san yanda annabi yake bauta. To amma zan takaita saboda in an ce za a yi maganar ibadan abu ne fa mai tsawo sosai.
Kuma lokacin namu
Kuma lokaci gashi nan. To saboda haka Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah yana gaya wa annabi ka umurci iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri wajen umurtan nasu. Domin shi sallah wani ibada ne wanda yake yana da wahala. Sai mutumin da Allah ya bashi tsoron Allah, ka dage kuma ka yi haƙuri. Saboda haka shi sa muka samu annabi a cikin 10 na ƙarshe na Ramadan yana yawan kewayawa zuwa ga iyalansa ya faɗakar da su domin su tsaya a yi sallah. Sannan su tsaya a yi zikiri, su tsaya a yi addu'a. Ya zo cikin hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu rajulan qama min al-layl fa salla wa aiqaza imra'atahu. Allah ya yi rahama ga mutum wanda ya tashi da dare yayi sallah ya farkar da iyalansa. Fa sallat, ita ma ta yi sallah. Fa in abat nadaha fi wajhiha alma, in ta kiyarda sai ya kwara ruwa a fuskanta. Ita ma Allah ya rahama ga mace wanda ta miƙe tana sallah ta farkar da mijinta. Idan mijin ya ƙi yarda sai ta kwara mai ruwa, ta dan yayyafa mishi ruwa ta farkar da shi.
Na'am.
To kaga manzo Allah irin wannan abun yana yiwuwa idan akwai fahimta da kai da matarka.
In matarka ta fahimci addini, kai ma ka fahimci addini, zaka iya ce mata ma in kin ga na ki tashi ki dan yayyafa mu ruwa. To amma idan ya zama to babu fahimtar juna, sai ainihin namiji ya watsa matar shi ruwa ko mace ta watsa namiji ruwa, wato namiji yana iya duka matan ma wani.
Gaskiya.
An gane ce ana cikin sanyin da zaki kwara mu ruwa, sai ya buge ta ko ya zazzage ta ya mata wulakanci. To amma manzo Allah ya ce Allah ya rahama ga wanda yayi wannan. Kenan nan ana nufin mutanen da suka fahimci addini. An karbo daga Abi Hurairah radiyallahu an yana cewa ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yana sallah da dare hatta tantafiku qadamahu, har sai diga-digansa sun kumbura yana sallah. Sai a ce masa ya Rasulullah, taf'alu haza wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kana aikata wannan ya Rasulullah, alhali ko Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da yake zuwa nan gaba, in har ma akwai shi.
Amma duk da haka yake tashi yana
Duk da haka kala yake cewa, sai annabi yake cewa to ai wannan abin da nake yake Aisha godiya nake ga Allah. Wannan fa ibadan da yake haka bashi na kumbura yana yi ne saboda ya gode ma Allah da Allah ta'ala ya gafarta masa wannan abin. Sai ke cewa afala akunu abdan shakura? Yake Aisha, shin ba kya so in kasance bawa mai godiya? To wannan ina kuma da ba a ce an gafarta masa ma taqaddama ba ma ta'akhkhara ba. To yaya ibadar shi zai kasance?
Kamar mu da yanzu da ba mu san
Kamar mu yanzu da ba mu san matsayin mu ba.
Allahu akbar.
Kaga ya kamata a ce mun ba da ƙarfi wajen bautan Allah subhanahu wataala, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga cikin abin nan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yazo yau, akwai abin da yazo daga cikin shi wannan ibadansa, abin da ya shafi ba'a. Manzon Allah yakan yi ba'a da iyalansa kamar yadda na faɗa. An karɓo daga Anas yake cewa annabi ya ce ya zal uznain, ya kai ma abota kunnuwa biyu. Ya kai ma abota kunnuwa biyu. Ku bari dai in karasa na ibadan nan kawai ina ganin.
Yawwa.
Kawai sai mu san saboda lokaci gaskiya. To saboda haka barin a
To wannan akramakallahu bauta yanzu da yawa mutane zaka ga suna da ƙaranci ko wato rauni na tashi a ce kullum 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 ɗin nan aiki ya laili. Ya kamata mutum ya kasance idan kila in ya san ya kwanta ba zai samu dama ya tashi ya yi irin wannan bauta ba.
Na ya kenan?
Ƙiyamun laili da aka ce can tsakiyar dare, to wani in fa ya riga ya kwanta malam ya riga ya fara baccin nan, to sallan asuban ma zai tashi ne yana tangaɗi. To ya kamata ya kasance dan ya samu wannan rabo da falala na wannan ƙiyamun laili da sallan dare da aka ce ana samu da darajar da mumini ke samu na wannan ibada?
Farko dai ya kamata in mutum ya yi bacci da wuri.
Na'am.
In zai yiwu. Ana sallar isha'i mutum ya je ya kwanta. Can cikin dare kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 sai ya tashi ya yi ƙiyamun laili. Za ga ya wannan ƙiyamun laili cikin nishaɗi.
Na'am.
In kuma wannan ba zai yiwu ba, farkon dare sai ya yi, ana sallar isha'i ya yi ƙoƙari ya yi shafa'i da wuturi.
Na'am.
In yayi wannan, in Allah ya tashe shi da dare zai iya ci gaba da nafila ya ƙara. In bai tashe shi ba to alhamdulillah ya samu aikin alkhairi.
So aƙalla dai kada mutum ya zamo bai yi shafa'i da wuturi ba.
A ƙwarai da gaske.
Kowane dare.
Kowane dare.
Masha Allah.
To sannan kamar yadda nace za mu yi magana kan ibadan annabi sai mu dakata.
Na'am malam.
To wasu mutane sun zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam saboda sun ji labari gidan manzo Allah shine gidan karatu, gidan tarbiyya. Suka zo suna tambaya game da ibadan manzo sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka ba su labarin yanda annabi ke yi sai suka rena, ka annahum taqaluha, kamar suna ganin yayi kaɗan. Yaya za a yi a ce manzon Allah fiyayyen halitta haka yake bauta? Sai suka ce kai, aina nahnu minan nabi, ko da yake mu ina mu ina annabi. Wannan bautan da yake yi ai qad gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akkar. Ai an gafarta masa abin da ya gabata na zanubansa da kuma abin da zai zo nan gaba. An riga an gafarta masa. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa annabi ya dan, su kamar suna so su ce fa shine dalilin da yasa annabi ya dan ja baya. To sai ɗaya daga cikin su ya ce amma ana fa usalli layla abadan, amma ni zan yi sallan dare har abada.
Na'am.
Yau tunda manzo Allah baya yin haka na annabi yayi kaɗan, to ni zan yi sallan dare har abada.
Na'am.
Sai ɗaya ya ce wa ana asumu dahar abadan wala uqdir, ni zan yi azumi tsawon zamani, kullun tsawon zamani a cikin shekara ɗaya kullun ina cikin sallah, kullun ina cikin azumi, ba zan ci abinci ba. Wani kuma ya ce ana a'tazilun nisa, ai mata suke sawa mutum raunin imani.
To ni zan nisanci mata, in ji shi. Fala atazawwaju abadan, ni ba zan yi aure ba har abada. To manzon Allah ashe yana jin su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo bayan an gama tambayan matan Annabi din. Sai ya ce antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza da kaza ɗazun nan? Suka ce ama wallahi ya Rasulullah. Sai suka ce wallahi mu muka faɗa ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce ama wallahi, ku saurara wallahi, inni akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Wato lalle na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa a hakan da kuke gani. Ku da kuke ganin wai saboda kila Allah ya gafarta mun ne na ɗan yi sakwa-sakwa, to ba sakwa-sakwa na yi ba. Wannan abin da nake wallahi a haka na fi ku tsoron Allah sosai, na fi ku kiyaye dokokinsa. Lakin ni asumu wa ufdir, sai dai ni fa ina yin azumi sannan in ci abinci. In na yi azumi wata rana, wata rana zan ajiye. Wa usalli wa arqud, ina yin sallah idan na gaji kuma in kwanta in huta. Wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni, baya tare da ni akan wannan sunna da ya kyamata.
Dan haka wannan yanayin tsaka-tsaki a ba kowa da sauransu, to shine tsarin
haƙƙinsa Shine tsarin musulunci. Ya zama to mutum ya bauta ma Allah sannan kuma ya ba iyalansa haƙƙi, ya ba jikinsa haƙƙi, ya ba al'umma musulmi haƙƙi. Kada ya zama to ya tare akan abu ɗaya.
To akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Masu kallon mu da sauraro, Sheikh Muhammad Yahya Muhammad As-Salafi ya kasance tare da mu a tsawon wannan lokaci na wannan shiri na majalisin malamai a wannan matashiyar magana da muka sanya wa suna gidan annabta, wato gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kashi na biyu. Kuma mun ji yadda malam ya ɗauko dalla-dalla dukkan ɓangarori na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da yake lokaci ya riske mu har yanzu ba mu malam bai gama abinda ma ya shirya zai gabatar mana ba. Akwai abubuwa da ya danganci ba, akwai abubuwan da ya danganci ɓangaren yaƙi da sauran waɗansu abubuwa, amma lallai mun ɗauki darussa tunjim tun daga yadda muka ɗauko ko yadda malam ya ɗauko mana darasi na zaman farko da kuma yau yadda ya ɗora mana da ɓangarori daban-daban na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya yadda muka ji za mu yi aiki, wato mu ɗauki koyi, mu kwafo waɗannan abubuwa da malam ya ambata mana na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ɗabbaka, mu aikata a gidajenmu da wuraren ayyukanmu da guraren kasuwancinmu da dukkan mu'amalolinmu da muke yi tsakaninmu da kanmu da tsakaninmu da iyalanmu da tsakaninmu da makwabtanmu da tsakaninmu da abokan hulɗa da tsakaninmu da mahaliccinmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mana dacewa, Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu yi aiki da wannan koyarwa da malam ya mana. Allahumma amin. Masu kallon mu da sauraro, Alhaji Dr. Yahuza Yashi yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku wannan shiri na majalisar malamai a kowane mako. Malam yana gabatar da karatuttuka daban-daban kullum a masallacin da yake ƙofar gidan Malam Bako a Alƙalawa Road a Tudun Wada a Kaduna, arewacin Najeriya. A kowane lokaci, a kowace rana malam yakan yi karatu bayan sallan asuba tun daga ranar Asabar har zuwa ranar Laraba. Da an gama sallan asuba malam yakan gabatar da karatu daban-daban, littattafai daban-daban, aikin kenan ko da yaushe. Sannan tsakanin sallar Maghrib da kuma sallar Isha a ranar Juma'a malam yakan karanta littafin Aqidatu Tahawiyya. Ranar Alhamis kuma malam yakan gabatar da karatun Sahihul Bukhari, yayin da ranar Laraba tsakanin magariba ɗin da Isha malam yana karanta wani littafi na Fitnatu Takfir. Don haka a kullum malam yana gabatar da darussa da karatuttuka, aikin kenan da'awa da kuma fama. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Masu kallon mu da sauraro, za mu buɗe layuka kamar yadda aka saba domin ku shigo ku yi tambayoyi ko neman ƙarin bayani a bisa wannan matashiyar magana ta gidan annabta zama na biyu da malam ya yi mana. A kira 08145687335 ko 09065143699. Waɗannan layuka guda biyu a bar ma waɗanda suke jihar Kaduna, arewacin Najeriya, yayin da waɗanda suke waɗansu jihohi ko kuma waɗanda suke a wajen Najeriya za su iya kiran alamar tarawa da kuma 248, sannan su kira sifili ko kuma su kira 08065667703. Insha Allahu za a iya samun mu kai tsaye domin gabatar da tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko tsokaci a cikin shirin. Haka kuma za a iya samun karatuttukan nan kai tsaye a shafin Facebook na Tafarkin Magabata. Yanzu nan kai tsaye za ka iya kallo, haka daga baya ma za ka iya kallo da sauraron wannan karatu dama wannan irin karatuttuka a duk ranar da ake gabatar da shi a Tafarkin Magabata a shafin Facebook. Haka a shafin zumunta na YouTube Tafarkin Magabata, shi ma za ka iya samun wannan karatu, za ka iya sauke shi. A shafin zumunta ma na WhatsApp, idan kana buƙata za ka iya rubuta sunanka da sunan garinku ka tura zuwa ga 08067443973. Haka ma za ka iya samun karatun a shafin zumunta na Telegram DITV Dausayin Musulunci. Duka za a iya samun waɗannan karatuttuka. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu dace. A karmakallahu, za mu buɗe layuka domin masu kallon mu da sauraro su shigo su yi tambayoyi kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, malam, da muke magana a gurguje?
Sunana Tukur Garba.
Na'am.
Samarin Zaria.
Malam Tukur, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
Na'am.
Malam, mutum ne ya maka laifi.
Na'am.
Da ya laifin nan kuma shi saboda girman kai ya kasa neman gafara a wajenka. To amma sai suka roƙa a madadin shi. Mutum zai iya yafe wannan laifin da aka yi koko dole sai mutumin da ya laifin ya nemi gafara da kanshi?
To insha Allah.
Za ku tashi lafiya.
To insha Allah Sheikh zai amsa, Malam Tukur. Mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaɗan yi nesa da akwatin talabijin ɗinki. To malama, kin yi kusa da talabijin ɗinki. Me alhamdulillah, me sunanki, me tambayarki?
Mama Abba da Tudun Wada.
Na'am.
Ina wa malam barka da zuwa.
Malam na ansa.
To masha Allah. Na ce malam, game da shafa'i da wuturi.
Na'am.
Zan iya yin shafa'i in kwanta, sai in na tashi cikin dare in yi wuturi, ko kuwa ba zan iya yin shi ba?
Wato za a iya raba su ko dole sai dai an haɗa?
Zan iya raba su, in yi shafa'i, idan can dare ya yi zan iya tashi sai in yi wuturi.
To.
Wani sai in yi nafila ko kuwa?
To insha Allah za ki ji amsa ki, Mama Abba.
Wuturin zan yi ko kuma idan na tashi ko na yi shafa'in sai na ya ƙara yin wata nafila tukuna in yi wuturi?
To insha Allah malam zai amsa.
Kamar da ƙarfe nawa ne sulusin dare?
Me ake nufi da silisin dare?
Na ce kamar wani lokaci ne lokacin, kamar ƙarfe nawa ne lokacin da aka ce a tashi, lokacin da Allah yake an san addu'a bayan sa?
Insha Allahu a lokacin silisin dare na farko da na ƙarshe duka zaki ji insha Allah.
To malam, Allah ya saka malam da alkhairi.
Muna godiya, sai da safe. Salamun alaikum.
Malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, wane ne?
Malam, barka da fatan mu lafiya.
To muna godiya, sunanka?
Kuma mabukawa Ibrahim Zamani a batun kwa kun kaya zuwa da jana.
Malam Ibrahim, kai tsaye.
Na ni ma mu tambaya na dai kamar yadda wadda ta gabata, ni ma tambaya na kan shi bai da wata ne. Don wani mutum kamar da zai iya yin wuturi kaɗai ba mata da ya shi in ba ya tashi da ya shi ya raka ɗaya sai wuturi kaɗai sai ya kenan, ko kuwa dai ka haɗa da wasu na wulwulan waɗanda suke masu raka a biyu sannan ka kaji su da wuturi.
Insha Allah Sheikh zai amsa, Malam Ibrahim. Salamun alaikum.
Lafiya salamu.
Da wa muke magana?
Ana magana da Mansur daga Gasara.
Ban ji ba.
Mansur daga Gasara.
Malam Mansur.
Eh.
Mu je.
Ina malam fatar alheri ne zuwa.
Allah ya amsa.
Da wa da lafiya ta lafiya.
Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da dare.
Eh, barka dai malam, wane ne?
To ina wa malam fata alheri.
Allah ya amsa.
To mai magana Manir Ahmad, ministan faila da ke garin Laba.
Malam Manir.
Na'am.
Akwai tambaya?
Ni na ji Irin faɗakarwa. Na farko gaskiya ina murna ne kuma ina muku fatan alkhairi.
To mu muna godiya.
Allah ya tambaya da ke garin Daba.
To muna godiya, ministan Faila. Allah ya saka da alkhairi. Salamun alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya, da wa muke magana? Ban ji ba? Malam Yakubu, akwai tambaya? Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka ce sunanka wane?
Na ce Mutari Ibrahim Farashi daga Potiskum, Yobe State.
Jihar Yobe. Malam, na ce me tambayar ka, Malam Mutari?
Tambaya ta shine mutum ne ya yi sallar shafa'i da wuturi kafin ya sallar isha. Yaya matsayin shafa'i da wuturinsa ya yiwu?
To, insha Allah za ka ji.
Tambaya ta.
To malam, a gaida mutan Potiskum.
Allah ƙara malam basira.
Amin, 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 amin. Barakallahu fiik. Salamun alaikum. Salamun alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da muke magana?
Muhammad Sani zan zan girga.
To Malam Muhammad Sani, akwai tambaya?
Akwai tambaya, malam.
Me tambayar ka?
Kamar yanzu za a ga irin akwai wanda za a ga suna ba da tarihi manzon Allah haka, to sai ga suna ta ba da tarihi daga wannan dan wannan daga har zuwa wani wanda suke ganin wali ne ko kuma wani abu. To akwai shi, akwai inda iyaka ya tsaya, akwai inda ta tsaya iyaka ya tsaya, ko an fahimci tambaya ta ba?
Abinda kake so ka ce, akwai inda ya inganta ya tabbata cewar manzo Allah sallama kakannin shi iyakar kaza ne inda nasi ya ambata?
Yawa.
Haka kake nufi? To insha Allah Sheikh zai amsa. Amin, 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 amin. Karmakallahu.
Na'am.
Malam Tukur daga Samarwa, abin da yake tambaya, kayi maganar yafiya da kawar da kai.
Na'am.
Har ka ce idan mutum ya yi maka laifi, abin da ya fi, duk da ya mummuna ne ya yi maka, amma abin da ya fi, ko ba za ka maida mishi da kyakkyawa ba, to kar ka maida mishi da wannan mummuna, ka yafe mishi yafi. Ya ce to mutum ne ya yi laifin, ya san ya yi, amma shi girman kai ya hana shi ya zo ya ce maka ka yafe mishi. Amma kuma sai wasu suka zo suka ce suna roƙon mawane afuwa, ka yafe mai laifin da ya hukuncin wannan?
Na'am. To a ƙa'ida ya kamata in mutum ya yi maka laifi ya zo ya ce, wani da Allah na maka laifi, ka yafe min. Kuma duk mutumin da ya yi maka laifi ya zo ya ce, wani na maka laifi, ka yafe min, to ya zamanto wajibi ka yafe masa. In baka yafe masa ba, to Allah ta'ala zai yafe masa.
Allahu
Kamar abin da ya faru ga tsakanin Umar dan Khattab da Abubakar radiyallahu an.
Na'am.
Abubakar shi yayi laifi, da yayi laifi sai yayi nadama, ya bata ma Umar rai. Sai Abubakar ya zo ya samu Umar radiyallahu anhu ya ce, ya kai Umar, da Allah ka gafarta mun, ni ne maka laifi. Sai Umar yayi fushi ya ƙi yadda. Abubakar ya buga, ya buga, ya buga, sai Umar yayi fushi ya ƙi yadda. Sai Abubakar ya kama hanya, sai ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hango shi daga nesa, ya ce, wannan da ganin wannan bawan Allah, da ganin wannan bawan Allah nawa, wannan aboki nawa, lalle ya shiga cikin wani hali, Ya shiga cikin damuwa.
Sarki.
Abubakar na zuwa sai ya faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gurfana. Sai annabi yake tambaya, me ya faru ne? Sai Abubakar yake cewa, ya Rasulullah, wani abu ne ya haɗa ni da abokina Umar ɗan Khattab, ni na yi masa laifi, sai na roƙe shi ya gafarta mun, sai Umar ya ƙi yarda, shine na zo na kawo ƙara wajenka. Nan take manzo sallallahu alaihi wasallam fuskar shi ya canza, yayi fushi sosai, wanda zaka ga wannan fushi a bayyane gashi nan. Sai manzo Allah yake cewa, ya gafirullahu laka ya Ababakar, ya gafirullahu laka ya Ababakar, ya gafirullahu laka ya Ababakar.
Allahu akbar.
Allah zai gafarta ma ya Abubakar, Allah zai gafarta ma ya Abubakar, har sau uku. Bayan ya faɗa haka yace, inna Allah ta'ala ba'asa Muhammadan bil haqq fa qultum kazabta Wa qala Abubakar sadaqta wa wasani bi nafsihi wa malihi fa hal antum tariku li sahibi?
Allah.
Yace ku sani fa Allah ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya, duk duniya gaba ɗaya kuka ce ƙarya nake yi. Shi kuma Abubakar ya ce kayi gaskiya. Shine farkon wanda ya fara musulunta, ya taimake ni da kanshi da dukiyansa. Shin za ku ƙyale min abokina? Annabi yayi fushi. Tun daga lokacin ko da Abubakar yayi laifi sai mutane da sauri suke yafe masa. Da sauri suke yafewa. Saboda idan ka bata ma Abubakar rai, idan har Abubakar ka bata mishi rai har yayi fushi, to Allah ya yi fushi da kai, manzo Allah ya yi fushi da kai. Nan wajen dilala a nan wajen Umar shi aka yi wa laifi. Da Abubakar ya roƙe shi bai gafarta ba, Abubakar ya kai ƙara wajen Annabi sai ya ce to tunda dai har ka roƙe shi gafara ya ƙi yarda, to Allah ya gafarta maka. To wannan kenan abin da na kawo wannan shine asali wanda yayi laifi shi ya kamata ya zo ya ce a yafe masa. To sannan wani lokaci kamar girman kai ya shigi wani, ya yi laifi, to amma kuma yana ganin ya san ya yi kuskure, amma shi yana ganin in ya zo ya roƙa kamar ya ƙasƙantar da kanshi ko abin da ya kama da wannan, sai ya ƙi yarda ya zo. A nan wajen shi ne ake tambaya shi, to abokan za su iya zuwa a madadinsa su ce dan Allah ka dube mu, mu ci arziki, dan Allah ka yafe masa. A ƙwarai da gaske yayi. Abokai suna iya zuwa su nemi alfarma kuma ya yafe. Kai ko da ma ba wanda ma ya nemi alfarma, kana iya cewa ka yafe.
Allah.
Yau annabi yana Allah yana cewa cikin Alqur'ani wal kazimin al gaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana yaban masu kamewa daga fushi, masu afuwa ga mutane. Shi afuwa kana iya wa mutum in ya zalunce ka ce na yafe mishi. Ballantana kuma wasu masu zo su roƙe ka. Ai wannan shi ya fi cancanta a yafe. Allahu a'lam.
To akarmakallahu, malaman akwai tambayoyi wanda suka shafi shafa'i da wutri ɗin nan. Amma tambayar farko na Mama Abba, ya ake gane sulusin dare?
Na'am.
Na farko da na ƙarshe ɗin nan, wanda na farko ya danganci sallar isha, na ƙarshe kuma lokacin da aka fi amsa addu'a ɗin nan, ya za a yi mutum ya gane wannan lokaci?
To kaga akwai hadisi wanda hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi ke cewa yanzulu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi sulusil layl al-akhir hina yanzulu Allah tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya fi sulusil layl hina yabqa sulusul layl al-akhir. Allah yana sakkowa irin nashi wanda ba irin na halitta ba. Lokacin da sulusin dare na ƙarshe ya ragu. Sulusin dare fi sulusil layl al-akhir. Sai ce wane ne zai roƙe ni in amsa mai, wa zai tambaye ni in bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Kaga nan sulusin dare na ƙarshe aka ce. Idan an kasa dare uku, kaga muƙaddara cewa awa 12 ne cikin dare. To ɗaya cikin uku shine awa 4.
To
Awa 4 farko shine sulusin farko. Awa 4 na biyu shine sulusi na tsakiya. Sannan awa 4 ƙarshe shine sulusin ƙarshe.
Na ƙarshe.
Eh. Kaga misali kenan zamu iya lissafa iya tashi kamar ƙarfe nawa kenan yanzu.
Wato kawai dai mafi sauƙi mutum ya nemi wane lokaci ne alfijir ke fitowa.
Na'am.
Sai ya ƙirga awa 4 baya.
Eh. Sai wannan shi yafi sauƙi Wannan cikin sauƙi ma ga lissafi ya tabbata.
cikin sulusin. Na'am.
In dai mutum ya riga ya gane alfijir na fitowa ƙarfe 5.
Na'am.
Kaga sai ya dawo baya ƙarfe 4, 3, 2, 1.
3, 1. Daga wannan lokacin an shiga.
Kaga shikenan, kaga an shiga sulusin ƙarshe. To haka kamar ƙarfe 1 ya tashi yayi addu'a.
Masha Allah.
Idan ya tashi yayi addu'a to ana fatan Allah yana saukowa fa wanda ba irin na halitta ba. Duk wanda ya ce Allah yana saukowa irin na halitta yayi ridda. Dan Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir.
Masha Allah.
Saboda haka wannan shine abin da ake kira sulusin dare. In kina da matsala da ke so ki roki Allah, wannan lokacin Allah yana gaggauta amsan addu'a a cikin sa.
Allah ya saka Tambayar ta kuma game da maganar shafa'i ɗin nan da wutri, cewa mutum zai iya raba shafa'i da wutri, yayi shafa'i sai ya kwanta ko ya ci gaba da wasu abubuwan shi can kuma sai ya yi wutri, ko dole sai an yi su a jere a lokaci guda?
Allahu a'lam. Na'am. To abin da ya fi tabbata shine mutum na iya rabawa.
To.
Mutum ya ga dama in ma lokaci ya ƙure mai yana iya yin wutiri kawai.
Na'am.
Akwai hadisin Abi Ayyub al-Ansari da yake annabi ke cewa man arada an yutira bi salasin falyaf'al wa man arada an yutira bi wahida falyaf'al.
Na'am.
Duk wanda yake so yayi wutiri da raka'a uku yayi. Wanda yake so yayi wutiri da raka'a ɗaya ma yayi.
Ɗaya.
Ɗaya kawai.
Shikenan an amsa ma tambayar.
Sannan akwai hadisin Muawiya radiyallahu anhu.
Na'am.
Wani bawan Allah ya ga Muawiya yayi wutiri raka'a ɗaya. Sai ya kyamaci abin.
To.
Sai je ya samu Abdullahi bin Abbas yana gaya masa kamar yana sukan al'amarin.
Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ka san wannan wanda kake suka? Innahu la faqih. Lalle masanin fiqhu ne fa sosai fa. Wannan abin da ya aikata fa ai ya dace da shari'a. Sai Abdullahi bin Abbas ya nuna yin raka'a ɗaya kwal kawai mutum yayi shafa'i in buƙata ta taso ba matsala ba ne insha Allah. To haka in buƙata ta taso mutum na so ya rarrabe, zai iya yin wuturin shi daban, daga baya sai zo yayi sauran nafilfili daban.
Na'am.
Ba laifi ba ne insha Allah.
To masha Allah. Malam Ibrahim, ina fata ka fahimci amsar tambayar ka cewa za a iya yin wuturi kaɗai kamar yadda ka tambaya. Akwai Malam Muntari shi kuma wanda yake maganar mutumin da ya yi shafa'i da wuturi kamun sallar isha'i.
Na'am. To wanda ya shafa'i da wuturi kafin sallar isha'i gaskiya bai shafa'i da wuturi ba.
To.
Shafa'i da wuturi ana yin sa ne bayan sallar isha'i.
Na'am.
Yau ana yin shi ne bayan shafa'i ya riga ya ɓoye. Ake yin shafa'i, mutum ya riga ya idar da sallar isha'i sai ya yi. To da wannan nake son yin amfani da dama. Irin lokacin da ake ruwa ɗin nan.
Na'am.
In an yi ruwa akan haɗa sallah. Za a yi sallar magariba sai a janyo sallar isha'i. In an yi sallar isha'i ɗin nan aka idar, ba fa yana nuna cewa lokacin sallar isha'i na hakika yayi ba ne.
To.
Wannan rukusa ne. An yi wa mutum rangwame ne yayi sallar isha'i, amma fa lokacin sallar isha'i bai yi ba.
Na'am.
Shari'a ta yarda an mutum ya haɗa magariba da isha'i in ma jam'u taqdim ko ta'khir a wani lokaci. To idan mutum misali ya zo yayi sallan isha'i, wato na haɗa sallah, kaga lokaci bai yi ba. To a nan wajen ba zai zo bayan ya idar da sallah ya shafa'i da wuturi ba.
To.
Sai ya bari lokacin sallar isha'i yayi.
Na'am.
Idan lokacin sallar isha'i yayi, to a lokacin ne zai tashi ya shafa'i da wuturi.
To.
Amma da yawa daga cikin mutane suna kuskure, da zarar an haɗa sallah sai wani ya miƙe ya ce wai zai yi shafa'i da wuturi. To wannan kuskure ne mai girma gaskiya, ba shafa'i da wuturi yayi ba, kuskure ne.
Wato Akramakallahu, idan na fahimta, shafa'i da wuturi yana da lokacin shi sai bayan shafaƙi ya ɓata.
Allahu a'lam. Yawwa.
Lokacin sallar isha'i ɗin nan yayi. An yi sallar isha. In wani dalili ya sa aka ja sallar isha'i baya, aka haɗa ta a lokacin magariba, to shi shafa'i da wuturi ba a jawo shi ba.
Ba a jawo shi ba.
Don haka sai an jira lokacin shi ya faɗa sannan a yi shi.
Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin sha Allah.
Manir ministan Fela shi tambayar da yake yi, mutumin da yake ikirarin sau da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kila har ya zamo ma yana da laƙuba da ke nuna shi masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya zamo baya kulawa da sallah. Me haka ke nuna kuma wannan ƙaunar da yake ikirari ya gaskiyar ta kuma za ta amfane?
Na'am. To kaga akwai wani hadisi na Abu Huraira radiyallahu an da Annabi ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi.
Na'am.
Sahabbai suka ce man ya aba ya Rasulullah, wane ne ya ƙi ya manzon Allah? Sai Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man aswani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun shi ya ƙi. To idan ka ce kana son manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah na cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka ce in kun kasance kuna son Allah ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Kaga idan har kana son manzon Allah da gaske, babban hanyar da zaka nuna son manzon Allah kai biyayya a gare shi. Wasu masu karin magana suna cewa man ahabba shakhsan ahabba kullama ahabba.
Na'am.
Duk wanda yake son mutum to zai so duk abin da yake so. In har kana so na da gaske, to duk abin da nake so ya kamata ka so. Ballantana kuma manzon Allah wanda yake ma'asumi, duk abin da manzon Allah yake aikatawa alkhairi ne gaba ɗaya. In har kana son manzon Allah, duk abin da manzon Allah yake so ka so. Wani mawaƙi na cewa law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Da soyayyanka ga manzon Allah na gaskiya ne, ai da ka masa biyayya. Domin lalle masoyi yana biyayya ga wanda yake so ne. Saboda idan ka ce kana son manzon Allah, mu gani a ƙasa. Ka ce kana son manzon Allah baka sallah, kana son manzon Allah baka azumi, kana son manzon Allah kana kirkiro bidi'o'i, kana aikata shirka, kana aikata saban Allah, kuma ka ce kana son manzon Allah, ina son manzon Allah yake? Da kana son manzon Allah, da ka so duk abin da yake so. Daga cikin abin da yake so ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wal tib wa ju'ila qurratu aini fi salah. An ya ce an sanya mun farin ciki da sanyin ido a cikin sallah. Shi manzon Allah yana jin daɗin yin sallah. Kamar yadda kai kake jin daɗin shan ruwan sanyi, ko kake jin daɗin ka yagi naman kaza ko abin da ya kama da wannan, to shi manzon Allah yana jin daɗi na sallah.
Allahu akbar.
To kaga in dai kana son manzon Allah, to ya kamata da zarar lokacin sallah yayi ka yi farin ciki, ka tashi ka je ka bauta ma Allah dan ka samu lada.
To amma yaudaran kai ne. Kawai kai ta waƙe kana son manzon Allah, kana waƙe, amma kuma baka aikata ayyukan alkhairi, baka yin biyayya ga Allah da manzansa. To mutum na yin wannan gaskiya yana yaudaran kansa ne. Alaman son manzon Allah shine ka ɗabbaka rayuwanka gaba ɗaya akan aƙidan manzon Allah, ibadan manzon Allah, mu'amalansa, komai naka ya zama daidai da nashi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To wannan shine alama cewa fa lalle kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka da alkhairi akramakallahu. Akwai Malam Muhammad Sani wanda yake tambayan nasaba.
Na'am.
Nan ta manzo Allah sallama a darasin farko malam ka karantar da mu cewar manzo Allah sallama ya ambaci cewa ya fito daga tsarkakakkiyar nasaba.
Na'am.
Babu wani gurɓata a nasabar shi. So shi Malam Muhammad Sani ya ce akwai wasu da zaka ji suna ambata nasabar manzo Allah ta yi tsawo fiye da yadda ka ambata. Ya ce akwai wani adadi da shi ne ya tabbata a nasi ko kuwa ya tabbata ɗin cewar tana da tsawon ƙila har zuwa ga Annabi Ibrahim ko Annabi Ismail alaihi salam.
Wasu malamai gaskiya sun kai shi tsawo har zuwa ga Annabi Ibrahim. Ai ko bayanin da muka yi wancan lokacin mun yi bayani Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin kaza har zuwa dai Annabi Ibrahim. Akwai wannan, akwai kuma akwai inda ya inganta, akwai inda bai inganta ba gaskiya. To ina ganin ya koma zuwa ga bayanin da muka yi a can baya zai ji wa'annan bayanan.
Na'am.
Lallai akwai tsawutun da dai ai nasaban Annabi ya kai zuwa ga Ismail dan Ibrahim alaihi salam. Kaga dole ne kaga zai tsawo.
Ya na'am. Akwai kakanni da yawa.
Akwai kakanni da yawa.
Shekaru da yawa.
Wallahi da gaske kafin a kai zuwa ga Annabi Ibrahim.
Na'am. Na'am. To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin insha Allah.
Assalamu alaikum. To muna da sauran 'yan daƙiƙoƙi malam, ina ganin bari mu ƙara ɗaukan wani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Sunana Ismail Ibrahim.
Malam Ismail, mai tambayar ka a gurguje?
Yawa, tambaya na shine ba wani abu ba ne na malam ya dan ƙara jan hankali dangane da abin da ya shafi nasaban nan na gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yanayin yanda mata yanzu suka juya.
Suka
Yanda mata suka juya a yanzu. Galibi ba sa ɗaukan tarbiyya kamar yanda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, yanda kuma kamar yanda ita Aisha take ma manzon Allah biyayya, da kuma yanda idan ranta ya ɓaci takan iya yin bayani, manzon Allah yakan faɗi wannan abin da ya kasance a tsakanin su. Galibi yanzu irin wannan abubuwan za ga a cikin gidanmu wanda ya shafi musulunci muke yi, ba wani abu muke yi ba, za ga waɗannan abubuwan babu su.
To mun
saboda haka ina so malam ya taimaka ya ɗan ƙara jan hankali da game da wannan.
Mun fahimce ka, kuma ina jin kila ko ka kasance tare da mu gaba ɗaya, domin malam ya yi kira a gaba ɗayan mu a kuma dukkan matakai na rayuwa cewa mu kwafi waɗannan abubuwa. Dama amfanin darasin kenan da muka samu daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ya koyar yadda tsarin rayuwar ya kamata ta kasance, kuma a nan ne ake samu mafita. Muna godiya ƙwarai Malam Ismail. Alaikum assalam. Na'am. To me tambayar ka kuma wane ne? Malam Bashir Muhammad. Me tambayar?
To malam Allah, ni na yi lesha. Kuma sai na shafa da wutiri.
Na'am.
Amma bayan na je na kwanta bacci cikin dare na tashi sai na ga ina kwaɗayin shafa da wutiri. Kuma na riga na shafa da wutiri. Malam Allah ya zai yi a wannan lokaci?
To mun gode Malam Bashir daga Lagos. Akar makallawa ka fahimce shi. Ya kwanta ya yi shafa'in shi da wutiri, sai can ya farka kuma ya ji yana so ya ƙara yin nafilfili. Zai iya ƙara yin shafa'in shi da wutiri?
To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi lailatin.
To
babu wutiri guda biyu a cikin dare. Idan mutum ya riga ya yi wutiri a farkon dare, dan annabi na cewa man arada an yutira biyu a duk wanda yake so ya min kulli lailin qad autara rasulullah. Kowane dare manzo Allah yakan yi wutiri, yakan yi wutiri awwalahu wa wasdahu aw akhirahu. Yakan yi wutiri farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Idan ka yi wutiri farkon dare, to ka kulle maganan wutiri, ba maganan wutiri kuma.
Sai dai mutum na iya sauran nafilfili wanda ba wuturi ba. Yau in mutum kuma ya ga dama, ya ga zai iya farkawa cikin nishaɗi, to gara yayi wuturi, shafa'i da wuturin san cikin dare. An gane? To shi dai wuturi in son samu ne ya zama shine sallah na ƙarshe, amma ba dole ba ne. Sai manzo Allah ya ce ij'alu akhira salatikum bil-layli witran. Ku sanya ƙarshen sallan ku a cikin dare ya zama wuturi ne.
To shi yanzu kamar wannan, tunda ya yi shi a farkon dare, ya kwanta can ya farka, yanzu zai iya yin wasu nafilfilin, ya ta nafilfili iyayen da zai yi, amma ba zai ƙara maimaita wuturi ba.
Wannan shine.
Daga nan sai addu'o'in shi kenan.
Yawwa, inda ya riga yayi wuturi, to shikenan kawai in ya farka sai ya yi sauran nafilfili din. Amma wuturin ba zai ƙara maimaita shi ba, kuma ba a maimaita wuturi sau biyu a dare.
A dare ɗaya.
Eh, a dare ɗaya.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Masu kallon mu da sauraro, lokacin namu ya ƙare. Muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na ambata, za a iya ɗaukan darussa ko zuwa ɗiban ilimi da darussa da malam yake gabatarwa kullum a masallacin Malam Bako Alƙalawa Road, a Tudun Wada Kaduna, bayan sallar asuba kullum daga Asabar zuwa Laraba, sannan kuma Laraba da Alhamis da Juma'a tsakanin magariba da isha'i. Duk lokacin da mutum ya samu zai iya zuwa domin ɗaukar darussa da ƙara ilimi. Allah ya saka da alkhairi. A madadin malam, a madadin wanda yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku wannan shiri a koda yaushe, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin hukumomi da kuma jami'ai na DITV da Alheri Radio, a madadin ma'aikata abokan aiki waɗanda suka tallafa mun ganin shirin ya daidaita, a madadin kuma waɗanda suka yi ma malam rakiya, su Malam Nasir da sauran 'yan rakiya gabaki ɗaya, muna godiya. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Abdulrahman Bashir Adam shi yakan shirya shirin yake gabatarwa a koda yaushe. Sunana Abdul Wahab Harun da na riƙe mishi, sai mako mai zuwa idan Allah maɗaukakin sarki ya mana aran rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kai.